واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da warhaka, ni ne naku Sarki Imran Hashiru Dikeni da na shigo muku da wanga shiri da muke ma suna Farkarwa, fage da muke tattaunawa kan ababa da ke mana cikas a cikin musuluncinmu da unguwanninmu duka baki ɗaya. Yau za mu ci gaba da karatu da muka soma wancan sati kan maudu da ya danganci auren muta. Wanga aure mun yi bayani wancan sati da manya-manyan malumman Shi'a suna nuna cewa aure ne da za ka yi tun daga wani lokaci zuwa ga wani lokaci. Kuma suna nuna cewa musulunci ne. Sun kawo muna aya, sun kawo muna hadisai, sun kawo maganganun malumma da ke nuna cewa wanga abu za a iya ana yi. Amma kuwa wasu malumma kuma suna gani abin ba haka nan ba ne. Akan haka, kamar yadda muka yi muku alkawali wancan sati, satin ga kuma mun shigo da manya-manyan malumma. Kun san su, sun saba bayani kan irin maganganun ga da aka saba yi. Su ma yau za su yi muna bayani kan batun auren mutu'an nan da 'yan Shi'a ke yi mafi yawansu. Wannan auren nan, shin musulunci ne ko kuwa ba musulunci ba ne? Akwai hujja ko kuwa ba hujja? Wanga manya-manyan maluma su za su taimaka mana mu fahimci wanga karatu. In Allah ya yarda, ba nan za mu saya ba. Sabon sati, in Allah ya kai mu, za mu kawo manya-manyan malumman nan su duka, mu hada su nan, su ci gaba su yi muna bayani kan irin wanga magana da muka soma kamar sati 3 kenan. Kamar yadda mu wayanda ke bibiyan mu muka yi kan maulidi, haka zalika za mu ci gaba mu yi batun mutu'an ga. Aka kare kuma, kamar yadda na yi magana wancan sati, za mu ba da dama wanda ya ke gani yana da wani magana na musamman da zai faɗi. Mun ajiye phone number kan TV. In Allah ya yarda ka kira. In ka kira muka ga kana da bayani na musamman da za ka yi ka ba mu da zai taimaka muna, za mu kira ka mu baka dama kai ma ka tofa albarkacin bakinka. Kamin mu dan zaga, kamin mu ci gaba da karatun, za mu dan zaga minti 1. Idan mun dawo, kun gano manya-manyan malumman nan, kuma malumman nan sun kai su tattauna akan wanga maudu'u. Za mu dan zaga na minti 1, idan mun dawo mu ci gaba da shiri. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Ita gaskiya da bata zo ba, da mu je mu noma inda take, ko rami take mu tono ta, don amfaninta ta fi station da yawa amfani. Addu'a za mu kara muku, Allah ya faɗaɗa shi ya yi tsawo. Gaskiya kuna program da dama, wallahi ina jin daɗin su ƙwarai, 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 ba ni kaɗai ba. Kuma program da kuke yi da dama dai muna kallo. Ni ɗin nan ina samu awa 1 ina kallon Gaskiya. Yanzu ma azafar ga shi taso na fito ga. Ba ku sunan ba, Gaskiya ta rinka kowa, ita ce gaskiya. Shi yasa ka kuma yi shakkan yadda gaskiya take.
Gaskiya TV, samar da inganci.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkanmu da dawowa. Kamar yadda na yi bayani tun farko, ina da manya-manyan malumma. Wanga manya-manyan malumma za su taimake ni na fahimci ainihin auren mut'a. Shin abin da ya kamata a yi ne ko kuwa ya take dokan Musulunci? Na farko, ina da babban malami wanda ke bibiyan Gaskiya TV mafi yawan lokaci, sun gan shi yana ba da karatu. Ina batun Sheikh Mansur Anas daga Techiman. Sheikh, salamu alaikum. Sannu da zuwa. Ya gajiya? Ya mutanen Techiman? Mun gode, Allah ya saka da alhairi. Kuma ka karrama mu, mun kira ka tun Techiman ka zo, Allah ya saka maka da alhairi. Sannan ina da babban malami kuma tare da ni. Ina batun, kamar yadda kowa ya sani, ina batun Sheikh Abdulrauf Fofana from the Golden Voice of Islam. Salamu alaikum, Sheikh. Ya gajiya? Ya gari? Ya kwana biyu? Last time da muka hadu nan kai da Sheikh Kishki. Haka. Ya yake shi ma? In gode Allah. Ina kowa ya, Sheikh, wancan sati ma ina ji da muke magana, da muke program mun ga Facebook, na ga wasu na zana, "Wai, wai, bring Sheikh Fofana." Ban sani ba ko ka gani. Comment, wai "Bring Sheikh Fofana." Ina gani kaman Sheikh Fofana, ina ga za ka iya ka taimaka mana mu fahimci maudu'in ga yadda ya kamata. Maluma, sannu ku da zuwa. Gadan-gadan da mu shiga cikin maudu, kamar yadda na yi bayani, mu yi batun mut'a ne. Kamin shiga batun mut'a, ina so a min bayani, Sheikh. Idan an ce aure, aure, ku maluma me kuke fahimta da aure?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر. Bayan mun gaida 'yan uwa masu kallon mu da gaisuwa na Musulunci kamar yadda ya zo mana daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Kamar yadda muka ji tambaya, lamari na aure, an ce aure, me ake nufi da aure? Na'am, kamar yadda yake adatan a wurin maluma na addini, duk wani kalma da yake da wani istilahi a cikin shari'a, wannan kalman dama ana samu yana nan kafin zuwan shari'a na Musulunci. Da haka an ambaci wannan kalma, akwai yanda ma'anansa yake ta ɓangaren Larabci ko na yare, sannan akwai ma'anan kalman kuma a shar'ance. Haka an ce aure shine azwaj ko annikah. A Larabci ma'anansa shine aljamu ko kuwa addam, ya zama an haɗa abu, ababa ne da ke ba su tare, sai aka tattara su a wuri guda, ko aka haɗa a samu kama an rungume juna haka an haɗe tare. To wannan shine ma'anan ainihin aure a yare na Larabci kamar yadda maluma na yaren suka faɗa. Amma an zo cikin shari'a na Musulunci, istilahi na maluma fukaha kan kalma azwaj, wasu daga cikin malam sun ce shi wannan kalma yutlaqu ala al-aqd alladhi yu'ti li kulli wahidin min az-zawjayn haqqul istimta' bil akhar. Wace kalma ne ana amfani da shi idan an faɗa ana nufin ainihin alaka da ake kullawa, wanda bisa ga wannan alakan ana ba kowane ɗaya daga cikin mutane biyu da aka kulla wannan alaka da tsakaninsu suna iya jin daɗi da morewa da ɗan uwansu, amma alal wajhil mashru', ya zama an yi shi ne kan huska wanda yake shari'a ya ba da dama a yi. A ga wannan maluma da yawa haka suka arrafa shi, amma akwai ta'arifi wanda Allama Ibn Uthaymin ya yi wa azwaj, wanda akwai ƙarin bayani kan wannan, wanda yana ƙara taimaka mu fahimci menene hakikanin aure. Da zai magana kan batun aure, Allama Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala ya ce shi azwaj, ya ce ta'aqudun baina rajulin wa imra'a, ya ce ainihin alaka ne ake kullawa tsakanin namiji da mace, wanda yuksadu bihi istimta'u kullum minhuma bil akhar, ana nufin kowane ɗaya daga cikinsu zai rinka morewa yana jin daɗi da ɗan uwansa. Bayan wani shi ce wa takwinu usratun saliha, da wannan ake gina ainihin usra, dangi wanda yake nagari, Bisa ga wannan alakan, sannan wa mujtama muslim, sannan matattara ko unguwa na musulmi, kan wannan ake ginawa. Kan wannan maluma suka ce wannan tarifi na nuna cewa aure ba kawai ne istimta ne kawai abin da ake buƙata daga cikin aure ba. Ana aure bayan murewa da zaikewa juna wurin ɗauke sha'awa, ana kuma bukatan haihuwa, domin ta kan wannan hanyar ne Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta a yaɗu a kan ban ƙasa, a yi yawa. Don ka taƙaice an ce aure, wannan shine kaɗan da nake shi kan abin da ake nufi da aure.
Sheikh, ka kara wani abu kai?
Yana mini magana nan duka kenan. Idan an yi istilahin aure, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillahi Muhammad ibn Abdullah, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda malam ya faɗi, abin da dai nake da kariya a kai shine, misali, so tari akwai istilah da suke kan kawowa game da aure. Aka ce lugatan, shi ka ji an ce wastilahan. Amma kan aure shi aka samu lugatan wastilahan, sa'an nan wa tarifin shi kuma shar'an. Isa tarifin shi istilahan, yani kan aure istilahan huwa, kamar yadda maluma suka ce, ko yadda malam ya ce, al-irtibat wal iqtiran, yani lugatan kenan. Kuma duk abin da ma'anan shi ya zo cikin luga, haka nan ake samun ɓangaren ma'anan shi yana shiga cikin istilah. To amma da ya zamana wannan wata lamari ne daban daga Ubangijin Allah, ko kaman ƙarƙashin musulunci, shi maluman musulunci ko fukaha shi suka samu shar'an kuma ga abin da ake nufi da shi. Ta kan ya ce huwa ittifaq baina ar-rajul wal mar'a ala al-irtibat bi hadaf insha'il usra. Kamar yadda malam ya faɗi, istilahan nan kenan. Yani shine haɗuwa, daurewa tsakanin namiji da na mace, amma da hadafi. Wani hadafi? Shine hadafin ana son a yi insha'il usra, yani ana son a samu mutane. Wa ya'udu bi fa'idati nau'il bashariya, ai fa'idan kuma yana komowa cewa ana neman bashar, mutum, misali, a ci gaba a cikin rayuwa ta wani tarika, ta wani anya, at-takathur, anyan da ake neman yawa, mutane su dinga yawa cikin duniya, ana cikin yawa, ana tafiya. To ka gan sannan aure, annikah ko azzawaj nan har wa yau yana da tarifin shi shar'an kuma. Isa tarifin shi shar'an nan shi malam ya ce huwa al-istimta'i baina zawjaini kullum bil akhar, yani nufin jin daɗi. Amma nufin jin daɗin nan yana da wasu shurutai kuma da aka aje mai, wanda yake ƙarƙashin waɗannan shurutai ana neman shi an samu waɗannan shurutan nan, sannan wannan jin daɗin nan ya tabbatu. Na'am.
Akwai wani conditions, kamar yadda kai magana shurutai na aure, in akwai wasu wani shurutai?
Ina ma ko condition, sai na ce maka nan, in waɗannan condition nan ba su tattaru ba, ba su cika ba, har wa yau bai yiwuwa a yi wannan aure.
Wani conditions?
Daga cikin shine at-taradi, yani yadda tsakanin mutane biyu da da daure tsakanin su. Ai, in dai guda bai yadda ba, bai yiwuwa a daure tsakanin su. Dole a samu su biyu nan sun yadda. Ya samu su biyu, aka samu yaddan su biyu, to yanzu an samu cewa an samu wata sharati guda kenan.
Na biyu fa?
Yadda. Sannan na biyu a samu waliyi. Waliyi ta ɓangaren namiji, haka nan kuma waliyi ta ɓangaren mace, ko kamar yadda suke ce wakili, wanda dai wakiltan abin, wanda shine guarantor, shi dai ba da izini, shi dai ce na ba da izini, na doki 'yata, na ba da izinin a daure auren 'yata, ko na doki 'yata na daure aure, na ba malam wani, kamar yadda urfinmu ya nuna ake yin, na wani ya wakilci wani a daure auren wani. To shine waliyi. Waliyin na Annabi ya ce in ba da waliyi ba, bai yiwuwa a daure aure. Don bai yiwuwa ni da diyana a zo a daure auren diyana, ban san da zama ba, ba gaya mini komai ba, ba da izini na ba. Duniya ba wanda dai yadda da wannan. Taka Annabi ya ce ba aure in ba da waliyi ba. Waliyi guda ya yadda, guda bai yadda ba, bai yiwuwa. Shi dai waliyai biyun nan sun yadda, sun dace, sannan a daure wannan aure. Wannan shine na biyu. Sannan na uku, a kawo shaidu guda biyu.
A nan bangaren shaidu guda biyun ga wasu maluma suna kan daura aure su ce ko da shaida guda ne, babu damuwa idan an kawo. Amma asalin abin maluma suna ce la budda min sihhati aqd an yashhada alaihi shahidani adlani, shaidu guda biyu kuma masu adalci, wanda an tabbatar da adalcinsu, wanda suke musulmai ne, wanda suke baligai ne, sun balaga, suna da mutunci, suna da hankali. Bai yiwuwa a je a kawo yara kanana wawaye a zo a aje su, sun zo su shaida aure. Ba wanda dai yi wannan abu. A je a kawo yaro kankani yana zama wanda bai balaga ba, bai san me aka yi ma ba. Isa bai yiwuwa yaro da bai balaga ba a ajiye shi shine shaida daura aure. Ya shaida. In mace nan along the line ta zo ta ce ni ban yadda ba, namiji ya ce an daura aure, wani ne shaida? Ga yaro, wani da wani, aka je aka kawo yaro kankani. Sai yaro ya ce ni time da aka yi wannan abu ban san da zama ba. Ka gani, ta haka shaidun nan su zama adalai guda biyu, su zama balagaggu, su zama musulmai, an tabbatar da addininsu, an tabbatar da akidansu. Wannan shine na uku cikin ababen da ake nema. Sa'an nan na fudu, almahar ko as-sadaka, shine lefe, shine sadaki. A karkashin shi ne lefe, mu muka bambanta shi, urfin mu ya zo bambanta shi, amma abu guda ne. Ta haka wannan muke jan hankulan mutane karkashin wannan minti 1, in ce yana kan faruwa da dama. Ka gani mutum an zo cikin masallaci sha ce ya ba da sadaki 100 Ghana cedi nakadan ba ajalan ba. Shi sauran ababen da ya tara da yawa aka sa cikin Ecolag aka kawo, shi ba kidaya shi. Ran da yariyan ta ce ba na son aure, instead of a bashi kayan nan duka na sha a kawo 100 Ghana zo a ce ko ga kudinka. No, almahar as-sadaka abu guda ne. Mu muka bambanta shi. To dole ne a hada shi. Ta haka ya ba da mota, ya ba da gida sadaki. Akwai wanda suka ba da mota, akwai wanda suka ba da gida, akwai wanda ya tattara Ecolag, Holland nawa ne, kaya da yawa. Amma ranar da balakucewa ya zo na rabuwan aure, sai ta ce kamar dama $100 ka kawo sadaki, da ga sadakinka. Wannan kuskure ne. Sai ki je ki tattaro da night gown da duk ya sa. Akwai wadansu ma suna sa komi har da ma, ya sunan shi, pad cikin wannan kaya. Ki kawo pad nan duka. In kin use ma ne, ki je ki sayo ki kawo. Ki sa duka, yana cikin mahar. Wannan shine na fudu cikin ababen da ake neman. Sannan shurutan nan, ina ga na takaita da wannan, akwai wasu shurutai kuma da yawa
a karkashin shi. Ina duban shurutan nan ba shi nan ba aure. Wanga dai su dai dole ne a
samu. Waɗangan ga sun yi very, very important a same su.
Okay. Su kenan, Sheikh, kuri aka.
Na'am, ina jin su kenan, shi da abin da nake son in ƙara kai, kamar yadda Sheikh ya faɗa ne, shi lamarin aure dole ya kamata za a yi shi ne akwai at-taradi tsakanin amarya da ango, ba a tilasta wani na farko. Sa'annan bangaren wali, inda nake son yi magana kenan, akwai bukatan wali bangaren mace, wannan shi sharaɗi ne cikin sharuɗa na aure. Amma ta bangaren namiji, shi yana iya zuwa da kanshi ya ce, na zo ina son a aure min da ɗiya kaza. Idan ya fito, to lokacin kaga ba batun wakilin shi. Amma in bai zo ba ne zai turo wani. Dan haka kaga shi ta bangaren namijin bai zamowa sharaɗi dole sai wani ya zo ya saya mai. Domin shi da kanshi yana iya zuwa da kanshi ya nemi kuma a bashi. Amma ita mace sharaɗi ne ba ta ba da kanta aure sam ta kowane huska. Mace ba ta ba da kanta aure.
Okay, Sheikh, aure iri nawa ne?
A shar'ance, akwai auratayya da dama wanda musulunci ya yi magana a kai, wanda daga ciki akwai aure wanda yake ya dace, shine wanda ya cika wa'annan sharuɗa. Sannan akwai aure kuma wanda bai dace da shari'a ba. Na ambaci wasu daga cikin nau'i na aure wanda yake ghayar mashru', wanda mutum ya yi shi dai a wurin shi ya ɗauka ya yi aure, amma hakikanin lamari ba aure ya yi ba. Da farko akwai aure da ake ce mai zawaju at-tahallul ko nikahu at-tahallul ko at-tahlil. Shine mace ne ta yi aure sai aka samu saki tsakaninta da mijinta, ɗaya, saki biyu, saki uku. Idan an yi saki ya kai uku, wannan sakin ya zamo talaq alba'in bainunatul kubra. Ba'in ne wanda bai iya komowa da ita sai bayan ta yi aure, hatta tankiha zaujan gaira. To a wannan lokacin shi namijin yana son ya auri matansa, Ita ma tana son mijinta, domin su da yawa irin wannan sakin in an yi, sai Allah ya jarabce su da wani so, shi ga yafi son ma da kenan asali tsakanin su, saboda ba hanya dan shi shaiɗan ya shiga ciki. To ana iya shirya wani ɓangaren ta namiji ne ke zuwa shirya da wani abokinsa, je ka aure ta sai ka sake ta, ai ta yi aure an kuma an sake ta. Ko kuwa wani macen ke ganin wani namiji ta bashi kuɗi, ina son ka zo ka aure ni, amma da sharaɗi bayan sati ko wata ka sake ni, saboda ta samu ta halatta wa mijinta ya iya aure ta, ko shi ya turo wani ya zo ya halatta mai. Shi wannan ziwaj ko nikah at-tahlil haramun ne a cikin musulunci, shi ake ce ma auren kisan gilla. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah ya tsinewa wanda ke halattawa da wanda ake halatta mai, su biyun duka Allah ya tsine musu. Kaga aure ne amma bai halatta a cikin shari'a ba. Akwai nikahu ashigar. Shi wannan aure na shigar, shi ma aure ne wanda a jahiliya ana yi kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana cika sharuɗa na aure. Wannan auren shi dai abin da ake yi a ciki wanda shari'a bai ba da dama ba ne. Ni ina da 'yar uwa, kai ma malam kana da 'yar uwa, zan baka 'yar uwa da sharaɗin kai ma ka bani 'yar uwanka. Kagan za a yi wannan, ya iya zo kila 'yar uwa nan ba ta son ka ko 'yar uwanka ba ta so na, amma saboda ni ke tsaye mata, sai ni buƙata na da ni buƙata na biya, shi in ɗauke ta in bayar. To wannan auren shi ma nau'i ne na aure wanda bai dace ba a cikin shari'a. Akwai daga cikin nau'in aure wanda bai dace ba a cikin shari'a, kamar aure wanda ake ce ma ziwajul mut'a. Shi kuma bai dace ba a cikin shari'a, wanda na san shi ne kuma maudu'i wanda za mu yi karatu a kai. Amma aure wanda yake shari'a ya tabbatar shi ne wanda ka ji mun yi magana a kai, wanda ba wani condition da aka sanya gabanin, wanda wannan condition zai buɗe wani ƙofa ko kuwa zai yi wani abin da yake ya khalafawa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa. Akwai aure da ake ce ma ziwaj ko nikah al-misyar, wanda akwai saɓani tsakanin malumma a kai kan ya dace ko bai dace ba, saboda wani abu da ke tare da wannan auren, wanda shi ma aure wanda ke yana cika sharuɗa na aure gaba ɗaya. Shi dai akwai wani sharaɗi da ake sanyawa ciki bayan sharuɗa na auren, shine in an yi wannan auren, macen za ta sauka daga wani abu da yake hakkinta wurin mijinta, saboda rayuwa da ake ciki, kila mijin bai da ƙarfi, sai ta amince, kai dai kar ka damu, ina da gida, ni ban ce ka nemi min wurin zama ba, ni ban ce ka bani kuɗin abinci ba, kai dai ni dai miji nake so. To za a yi auren da wannan sharaɗin, ba zancen ya ciyar da ita, wanda wasu maluma sun tafi kan bai dace ba, amma wasu maluma kamar Allama Ibn Baz ya ce aure ne wanda yake ya dace mashru'u saboda ya cika duk sharuɗa na aure. Don haka ba a cewa bai dace ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Na gode, Sheikh. Sheikh, bari in je gaba ɗaya. Menene ya ba da bayani, ya ba da aure na mut'a. Sheikh, aka ce auren mut'a, wani aure kenan?
Auren mut'a, maluma su yi bayanin shi da yawa, ko kuwa kowa yana da tarifat da ya ba auren mut'a, wanda yake wasu an dace da su, wasu kuma ba dace da su ba. Auren mut'a ko kuwa auren da suke kiran mut'a shine mutum ya yi aure da 'ya mace da niyyan su duka su yi ittifak tsakaninsu, su dace tsakaninsu, za mu yi aure lokaci kaza, mu kare shi lokaci kaza, da mahari kaza. Amma ainihin asalin abin yanda ɓangaren wayancananka suke yin shi ko suke fadiwa shine auren da za a yi ba dole ba ne sai an kawo wasu sharuɗa wanda aure na dindindin ake bukatan shi a cikin ba. Auren mutu'a shine ke 'yar mutu'a ce, ni ma dan mutu'a ce. Na yadda mu yi auren mutu'a awa 1, na yadda mu yi auren mutu'a awa 2, awa 3. Shikenan, na ba ta kuɗi kaza, ko da ma da dirhami 1 ne, shikenan. Mu dan ji daɗi da juna. Izan lokacin da muka aje ya kai, ko na buɗe bakina na ce aure ya kare ko bai kare ba, automatically aure ya kare. Misali, mun ɗau aure, mun yi aure, auren mutu'an mun yi shi kan 5 hours. Shi wannan haka muka yi shi kan 5 hours, 6 o'clock sharp auren ya fara. 5 hours, 7, 8, 9, 10, 11 kenan, 11, 5 hours auren ya kare. To shi muna karewa, misali, shi ga wata buƙata ya kama, shi na kama hanya na je wani wuri. Kamin in dawo an buga 11:15. Ka gan haramu ne gare ni ga ita wannan yariya. Ko kuwa na dawo 11:02, 2 minutes after 11, automatically aure ya bata. Wannan shine auren mutu'a.
Okay.
A lokacin da suka aje mata.
Okay. Sheikh, kana da wani tarifi da ka kara?
Na'am, akwai tarifi daga cikin abin da malam faɗa, kamar da malam ya ce ne. Maluma sun kawo tarifati daban-daban kan abin da ya shafi ziwajul mut'a, wanda a wurin suna ma akwai wanda ke ce mai ziwaj al-mu'akkat, akwai masu kiran shi ziwajul munqati, akwai masu kiran shi nikahul munqati. Wannan duka suna ne wanda yake an sa wa aure wanda ake yin shi ila ajal, aure wanda yake yana da lokaci da aka aje mai, ba aure na dindindin har zuwa ƙarshen rayuwa ba. Da haka daga cikin tarifat wanda maluma suka yi, akwai wanda suka ce auren mutu'a ko ziwajul mutu'an nan shine huwa ziwajun yatakawwamu bil aqd wal mudda wal mahrul muayyanaini. Wa aure ne wanda yake ana kullawa ta inda an ɗaura aure, akwai lokaci tare da wannan auren. Bai yiwuwa a ɗaura ba a ambaci lokaci ba, ya kamata kai tsaye akwai lokaci koyaushe ne, wanda akal mudda na wannan auren shine saduwa sau ɗaya tsakanin miji da mace, kila minti 10 ko minti 20, saduwa sau ɗaya. Sa'annan lokacin shi wanda yake mafi yawa, maximum, shine shekara 99, 99 years. Duka ana iya yi lokacin da za a ɗaura aure. In an yi wannan sharaɗin aje, shi kenan an ɗaura wannan auren, wanda yake la yatawarasu zawjani fihi, ma'auratan ba su cin gadon juna a ciki.
Ba su cin gado.
Ba su cin
gadon juna.
Sannan wala tajibu nafaqa lil mar'a, ba dole ne shi namiji ya ciyar da matan ba, ba wajibcin ciyarwa a kansa.
Wala sakan.
Ko kaɗan. Haka ne, ba dole, ba tilas kansa shi ya mata sakan, ya nema mata wurin zama, ba shi a ciki.
wurin kwanciya Ko wurin zama.
Haka wannan a taƙaice.
Ba dole ba ne.
Ba dole ba ne cikin wannan auren. Wannan shine ma'anan aure na mutu'a a taƙaice. Shi da auren mutu'a shi ma, kamar da muka yi magana kan aure da sharuɗansa, shi a cikin auren mutu'a ba sharaɗi ne shi an kawo waliyi ba. Ba sharaɗi ba ne. Haka ake cewa aure ne mai sauki, kowa ya iya yi. Ba dole ne shi an kawo waliyi ba, ba dole ne sai an kawo shaida ba.
Bai need shaidu, bai need waliyi, bai dukkan ababen da muka faɗi.
kawai dace ne tsakanin namiji da Mace. Sun dace, ga abin da ta ambaci za a bata, in ya bata, wanda mafi karanci a samu sha'ir.
Yani kaffa
ko alkama hannu guda haka. In ta amince, shi za ta anshi, ka aure ta shekara guda, in ka bayar matanka ne har shekara guda. Wannan shi na taƙaice abin da ake nufi da mutu'a.
Kamin musulunci ya shigo Makka da Madina, akwai auren ga yana nan?
Na'am. Kafin musulunci ya zo, kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai aure da ake ce mai ziwajul mut'a, wanda Larabawa tun jahiliya, yana daga cikin abin da Larabawa suke kyama sosai, alfasha na zina. Ba su so. Kowa bai son a danganta shi da wannan dauɗan. Kuma aiki na Larabawa fatauci ne galiban. Suna tafiya su je su yi watanni. Mutane na fita daga Hijaz a tai Sham, ana fita daga Hijaz a tafi Yaman, wanda an je a zauna wata 2, wata 3 don kasuwanci. To wannan yanayi da suke shi suka ma kansu tsari don a sare kai daga barin aibi da dauɗa da kaskanci na zina. Sai suka aje wa kansu mutum ya yi tafiya yana iya yin wannan auren. Lokacin an san wani da wacce da ya zo ya aure ta zai zauna wata guda ne, bayan wata guda in ya tafi auren ya mutu. Haka wannan yana nan tun kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya iske ana yi tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala bai haramta ba.
Akwai wani masdar kan maganan ga da kake fadiwa kan cewa zamani kamin manzo Allah ya zo akwai auren ga?
Wannan akwai zantuka da yawa da maluma suka yi kan haka. Wannan abu ne wanda ke sane, Tsakanin Larabawa, abu ne wanda ke sane tsakaninsu.
Yani al'urfu ne Yani urfu ne cikin urfin Larabawa, kaman yanda Annabi ya zo ya tadda wasu ababai, ko mu ce Musulunci, Annabi da kanshi ya tashi cikin Larabawa ne, ya gan akwai wasu ababai ana yin wasu al'adu. Taka wannan lokacin nan al'ada ne a wurinsu, domin Larabawa a jahiliya ma kasancewansu akwai wasu ababai suna gan shi razila ne, suna gan shi kaman dauda ne ga gida ko da family, kaman irin su wani abu kaman zina da makamancinsu. Taka ba su yin waɗannan ababai. Taka daga urfinsu ne cewa ana wannan aure. Taka da Musulunci ya zo, yani Annabi bai ce komai akan ba, don Allah bai ce komai akai ba. Taka za ka ji lokacin da Annabi ya zo dai haramta shi, bayan Allah ya haramta shi a can yawm Fathi ko Amal Autas ko Hunain, duka abu guda ne. Sai aka ji Annabi ya ce, "Inni kad azintu lakum, ni na baku izini a yi mutu'a, amma kad harramaha Allahu, yanzu Allah ya haramta shi." Taka yana daga cikin kamar yanda
Kafin ka je wurin, kana da shi na tambayan Sheikh ko zamanin kamin Musulunci yana nan. So Sheikh ya yi bayani kamar kamin Musulunci yana nan. Saboda na nemi masdar kai da na duba ko akwai wani abu da ke gwada ka, because na sai zamanin Manzo Allah, kana gwada kamar zamanin Manzo Allah kuma yana nan. Ya fito kamin Musulunci ya zo shigo cikin Musulunci.
Eh, shi nake faɗin nan, kaman akwai wasu ababai, kaman baka misali, kaman shi irin wannan auren mutu'a yana nan ana yin shi tun Manzon Allah bai zo ba. Fi asr jahiliya suna yin mutu'a, kamar yadda wani babban malami na Shi'a ya faɗi kamin bayan lokacin da ya dawo cikin sunna, ya zakaro irin waɗanga maganganu shi da kanshi a bakin shi, yana ce ma dan uwansa, ya ce wannan abu fi asril jahiliya, ya ce, bari in kawo nassin.
Wa ya faɗi wannan?
Shi, ya sunan shi, cikin littafin Lillahi Summa Littarihi Kashf al-Asrar na Tabriyat A'immat, Hussein al-Musawi. Wannan sanannen malami ne wanda yake ya zama wanted ma wani lokaci an neme shi a kashe shi bayan, is a right man hand Khomeini, lokacin da ya fito da wasu asrar ya yi magana. Cikin waɗannan maganganu yake ce ma wanda ya zo tambayi malami game da mut'an, da ya fita ya bi shi, shi ya ce, "Innal mut'ata kanat mubaha fi asril jahiliya." Ya ce mut'a ta kasance mubaha ne a zamanin jahiliya. Walamma ja al-islam abqaha, da Musulunci ya zo ya barta yana nan haka, abka, yani abka alaiha mudda, Musulunci ya barta zuwa wani lokaci, thumma hurrimat yawma Khaybar, sannan aka haramta ta ranar Khaybar. Ka gane? Taka mutu'a abu ne da ake yin, kamar yadda dan ka maka misali kuma kamar azumi wanda ake yin na Ashura, azumin Ashura. Kana fil jahiliya ana yin wannan azumi gabani ma Manzon Allah ya zo. Aha, so taka urfu ne a wurin su wasu ababen da suke yi. Yasa da Musulunci ya zo, akwai wasu ababen da aqarraha Islam mudda summa harramaha. Akwai wasu ababai Musulunci ya barta domin bata da wani radila, ba wani damuwa a kai. Musulunci ya barta shi daidai, ya polish shi, ya gyara shi. Akwai wasu ababai Musulunci ya fidda shi sam. Sannan akwai wasu ababai along the line, kamar mu ce giya, ana shan before Musulunci. Da Musulunci ya zo, sai ya bar su, ana cikin Musulunci ana shan, shi fara mi, ya fara rage shi kadan kadan, sannan ya zo haramta shi sam. Haka daga cikin waɗannan ababai ne a wurin mutane.
So abin da nake son establish shine zamanin Manzo Allah kuma an yi kadan, tukuna wani lokaci ya zo ya haramta.
No, zamanin Manzon Allah ba wanda hankalin shi ya zo kan wannan mutu'a bayan Musulunci ya zo, ana Musulunci. Shi dai lokacin da Annabi ya halalta shi, ya gaya musu da haramcin shi, bai wuce sati 2 ba.
Okay. Okay. So zamanin Manzo Allah da halattawan shi.
Da halattawan shi da haramtawan shi bai wuce sati 2 ba.
Ya halatta sati 1.
Ya.
Bai kai sati 1 ma.
Bai ma kai sati ba, maluma suka ce kaman kwana 3.
Okay.
Kwana 3 ne.
So Manzo Allah ya halatta auren kwana 3.
Kwana 3.
Maganan gan na ya fito?
Yana cikin hadisai.
Wani hadisi? Saboda ka san.
Na zuwa kafin in zo wurin, kamar yadda ka tambaya batun mutu'a. Shi auren mutu'a, kamar yadda muka san lamari na giya, Giya, Musulunci ya zo iske ana shan giya. Haka ne Musulunci ya zo ya iske ana auren mutu'a.
Haka.
Wanda Musulunci ya zo ba kai tsaye ya haramta giya ba.
Kadan kadan.
Balma maluma sun ce Allah subhanahu wa ta'ala ya bi wasu hanyoyi har guda huɗu, wasu maluma suka ce guda uku.
Sannan ya haramta.
Sannan ya haramta giya. A cikin Suratul Nahl, Allah subhanahu wa ta'ala ya magana cewa wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Yace daga 'ya'yan itace na dabino da inabi kuna riƙon ainihin sakaran, giya, wa rizqan hasan, da arziki mai kyau. Sa'annan Allah ya biyo har ƙarshe ya zo ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Wanda bayan ma hijira, kaga wasu sun sha giya cikin Musulunci.
Haka.
Sa'annan aka zo aka haramta. An zo an ce la taqrabu salata wa antum sukara, kenan kun ku sha amma za ku je ku yi sallah ba.
Haka.
La taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Lokacin ba haramta shan giya ba. To shi ma ainihin mutu'a haka ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya biyo kan wannan ainihin matakaiya a wurin haramtawa. Ka tambaya akwai dalilai da ya nuna haramcin auren mutu'a.
Wai ya Halatta kamar bakwai uku, wai bakwai ɗaya ko kwana 3. Sai na neman magana, wannan magana na.
Na'am, akwai wannan hadisi wanda aka samu daga Salama bin al-Akwa, wanda ya tabbata a cikin Sahihu Muslim.
Muslim.
Salama bin al-Akwa, Allah kare yadda gare shi, ya ce rakhasa lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi mut'atin nisa'i ama Autas thalathata ayyam. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna rangwame. Kaga rangwame kenan abu ne da ba a ba da hanya. Amma saboda kunci da matsuwa sai aka yi rangwame a shekaran Autas. Kwana 3 muka yi auren mutu'a ciki, sa'annan thumma naha anha, sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wannan Muslim ya rawaito, sannan da Ahmad bin Hanbal.
That's good. That's good. Zamanin manzo Allah kwana uku kawai aka halatta mutu'a.
Kwana 3 kawai ne aka halatta mutu'a.
Yaushe aka haramta? Shi manzo Allah ya haramta bayan kwana 3 nan daidai daidai, shi wannan hadisi na shi ne ya haramta, ko da akwai wani hadisi daban?
Wannan hadisin a zuwa, wannan hadisin da sauran hadisai da suka zo suna da yawa, wanda yake la tu'addu wa la tuhsa fi sahihaini, sanan da cikin kutub na sunan da saura, kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana auren mutu'a bayan halatta. To shi wannan hadisi na Salama bin al-Akwa shine ya ambaci adadin kwanaki da aka yi. Amma Akwai hadisi na Sabra al-Juhani, Allah ya ƙara yadda ga shi, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qa'iman bainar rukun wal bab.
Dama shi ma muke.
Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye tsakanin rukunul yamani sa'annan da bab, yana nufin bab na ɗakin Ka'aba da kanshi. Wa huwa yaqulu, yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qad kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa, lalle na kasance na ba ku izini kuna iya auren mutu'a da mata. Wa inna Allaha qad harrama dhalika ila yawmil qiyamah, ku tabbatar Allah ya haramta wannan har ranar kiyama.
Wani hadisi kenan wannan?
Hadisi ne Muslim ya rawaito na Sabra al-Juhani.
Okay, na Sabra.
Na'am.
Okay.
Yace Allah ya haramta har ranar kiyama.
Okay. Na'am. Sheikh, da ka wani magana kai.
Hadisai dai na da yawa, kamar da akwai hadisi guda-gudan da Imam Muslim ya rawaito an Rabi'a ibn Sabra, ya ce an abihi kala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nikahil mut'a amal fath.
Okay.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mut'a a bisa kan mata amal fath.
That's good.
Wannan amal fath nan nake son ja hankalin mutane.
No.
Kamar wasu su ce an haramta shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ko an haramta, aka halalta, aka haramta, aka halalta. Wannan ikhtilaf ne tsakanin maluma. Wasu suka ce sau shida, sau fudu, wasu suka ce sau biyu ne, sau ɗaya. An halalta, aka haramta. Ainihin abin nan, amul fathi da amul Khaibarin nan, da Hunainin nan, da amul Autasin nan, abu guda ne. Shekara guda ne. Isa the moment mutum ya je shi mai kaman cikin wani shekaran da aka haramta, sannan wani shekara kuma aka, nawa shekara guda nawa ne? Amul fathi shine shekara ta takwas, shekara ta takwas da Annabi ya je ya buɗe Makka. Daga wurin budewan Makka nan aka zo Hunain. An buɗe Makka.
Shekara ta Takwas kenan.
Ya, shekara ta takwas guda gudan nan nawa ne?
Yasa alfazin hadisin ne ya zo, wange ce amu fati, wange ce amul autas, yawma Hunain da makamancin su, amma shekara guda gudan nan nawa ne? Ta haka hadisin nan da na kawo ga shine Annabi ya hana game da auren mut'a wannan shekara. Sannan kuma kamar yadda hadisi ya zo daga Muhammadu dan Aliyu, Muhammadu dan Aliyu dan Aliyu dan Abi Talib, Muhammad ibn Aliyu an Aliyu ibn Abi Talib, anna Rasulullahi, wannan hadisi ne daga bakin Sayyidina Aliyu da kansa yake faɗi wace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mut'a, ya ce naha an mut'atin nisa'i yawma Khaybar wa an akli luhumul humur al-insiyya. Okay, shi ya ce wannan kuma Bukhari da Imam Ahmad suka fito da wannan hadisi cikin game da hani. Imam Ali da kanshi fito da shi. Nan kan wanga hadisin ga, wanga hadisin Imam Ali ga da dansa yake rawaitowa Muhammad ibn Ali, ko in ce jikansa Muhammad dan Aliyu dan Ali, dan Abi Talib, ya ce Annabi ya haramta wannan. Akwai riwayar shi a ƙarƙashin shi lokacin da ya samu labari Abdallah dan Abbas yana ce no, a yi mutu'a, Annabi ya ba da anya. Wannan lokacin nan labari bai kai ga Abdallah dan Abbas kaman Annabi ya haramta shi ba. Ta kan da labari ya kai ga Imam Ali, sai Imam Ali na ce mai, "Anta rajulun me?"
Ta'ih.
Ya ce, "Anta rajulun ta'ih." Yani ke wani irin mutum ne, kaman ka bace, baka san Annabi ya haramta ba. Shi ya nuna cewa Annabi ya haramta shi, ya haramta wannan auren mutu'an nan. Amma yawma fathi ne, ranan Khaibar Annabi ya nanata ne, ranan Khaibar Annabi ya haramta auren menene?
Cin naman jaki.
Cin naman jakin gida, kaman domestic jakuna na gida, ba na daji ba. Annabi ya haramta shi. Ta haka she ya kira, she ya yi ma mutane da yawa kaman, ko mutane suna dokan shi kaman the same ranar Khaibar nan no ake haramta, ya sunan shi, auren mutu'an nan. No, labari shi Sayyidina Ali yake ba wannan Abdallah dan Abbas. Shi ya ce an haramta kaza har ma da kaza. Ta haka haramcin nan ya zo clearly cikin littafin Sunna da Tijaniya da Shi'a har Ahmadiyya. Kowa ya san mutu'a haramun.
Da ka ce cikin littafin Sunna da Tijaniya da
Da littafin Tijaniya.
Ina zuwa, ina son dan kara bayani kan Na malam ya yi bayani kan batun ainihin hadisai, shi magana kan wani shubuha da wasu sukan yada kan batun an haramta mutu'a, aka maimaita, aka halatta, aka haramta, aka ainihin halatta.
Na'am, Sheikh.
Shi wannan zancen gaskiya tsakanin maluma an samu cece-kuce da yawa, wanda daga ciki waɗanda suka ce an halatta mutu'a sau biyu aka haramta sau biyu su ne Shafi'iyya kawai. Imamu Shafi'i ya yi wannan magana, wanda an samu Imamu Nawawi da wasu daga cikin maluma na Shafi'iyya sun faɗa. Amma jamahir ahlul ilm sun tafi kan sau ɗaya ne. Sau ɗaya ne kawai aka haramta.
Kuma Amul Fatih nan nawa ne?
An ce Amul Fatih, aka ce Amul Autas.
Amma wai duka the same thing ne.
Ina zuwa, an ce Amul Fatih, sannan ruwaya ya zo kan Amul Autas, sannan ruwaya ya zo kan Am Hunain, sannan ruwaya na Yawm Khaybar. Abin da ke ciki, kamar yadda malam ya faɗa ne, shi Amul Fatih cikin wannan shekara da aka yi Fatuhu Makka, sanat samin hijiriya.
Shekara ta 8.
Cikin shekara na 8 daga hijira, cikin wannan shekaran bayan Fatuhu Makka aka je Hunain.
Hunain Street.
Bayan an gama Hunain ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fidda sariya, ya aika su daga Autas. Suka je suka yi wani aiki, yaki na musamman wanda ba an tafi ne da gayya gaba ɗaya ba. Sannan bayan wannan sannan aka yi yaƙin Ta'if duka cikin shekara.
So in dai ka ce Shekara ne da ke da suna ɗaya wa.
shekara guda. Shekara ana iya ce mai Amu Autas, ana ce mai Amul Fatih, ana iya ce Aha, don shi wani ya ce Amul Fatih bai gwada cewa lalle ne daga Makka, wurin Fatuhu Makka aka yi wannan ba.
mai shekara guda.
Aka yi wannan abu.
Wani ce Amul Autas bai gwada cewa daga Autas ne aka yi wannan ba.
wannan
Amma cikin wannan shekaran aka yi.
shekara, Abin ya faru.
Amma hadisi na Yawmu Khaybar, kamar yadda malam ya faɗi, Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Amin, amin.
Yayin da Abdullahi dan Abbas yake magana kan batun auren mutu'a, yake gwada cewa shi wannan auren ana yi zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin da shi Ali dan Abi Talib zai yi wa Abdullahi dan Abbas raddi, Saboda Abdullahi ɗan Abbas ya haɗa ababe guda biyu ne yake fatawa cewa halal ne, da cin naman jakin gida, sa'annan da auren mut'a. Ababe biyu gaba ɗaya ya haɗa. Da haka da Ali ɗan Abi Talib zai yi magana, cikin wani ruwaya ya ce mai: "Mahlan, Kwantar da hankalinka ya Ibn Abbas."
Mahlan.
Sannan ruwaya ya ce: "Anta rajulun ta'ih." Ya ce kai mutum ne kamar wanda ya ɓace, kamar ɓatacce. Sannan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ainihin auren mutu'a da cin naman jakin gida yawmu Khaibar. To shi cin naman jakin gida ne aka hana yawmu Khaibar.
Khaibar.
Domin Khaibar ya faru shekara 2 sannan aka haramta auren mutu'a. Amma da yake ababe biyu ne Abdullahi ɗan Abbas ke faɗi, da Ali ɗan Abi Talib ya samu labari, sai ya haɗa biyun yayi magana, sai ya ambato yawmu Khaibar domin ranan da aka haramta cin luhum humuril ahliya kenan, cin nama na jakkai na gida. Amma shi auren mutu'a ba wannan ranan ba ne. Da haka Sufyan ibn Uyayna cikin ruwat, shi yayi bayani ya bambanta, ya ce Ali ɗan Abi Talib ya yi magana kan an hana cin naman jakin gida yawmu Khaibar ne, sannan ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana auren mutu'a. Ba wai shi ya haɗa biyun duka ne gaba ɗaya ce rana guda aka yi ba. Haka
Amma shekara ɗaya ne.
Shi auren mutu'a, shi auren cin naman jakin gida, shi cikin shekara na 6 Aka haramta.
A'a, ba 6. Amu Khaibar kenan.
Amma auren mutu'a da cikin shekara na 8 ne.
Takwas.
Amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, bayan can Ali ɗan Abi Talib ya samu Abdullahi ɗan Abbas yana magana kan wannan matsalan, sai ya ja mai hankalinsa, sai ya haɗa ababe biyun nan duka ya hana. To da yawa sukan ɗauki shubha ta wannan wurin, suna cewa an ce an hana amul fath, an ce an hana Amu Khaibar, an ce an hana abin ga amul Autas da kaza.
Amu Khaibar. Amul
To in an yi haka, ai shi dai kenan an halatta aka haramta, aka halatta aka haramta, kamar ya zama wasannin yara. Amma wannan ko da haka abin ya faru, ba a iya cewa wasannin yara ne, domin lamari na da'awa, lamari na addini, ba a samun wani mawkif za a ce al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa ya tattara wurin, an ba da sako guda, kowa ya ɗauki wannan saƙon. An ya ba da wani sako yau nan, kamar doka da government ce kowa ya biya VAT, da government ya announce kowa ya biya VAT sau guda, shi kenan ba a ƙara faɗi kuma, an ta repeat. Kuma ran za a faɗi farkon wani bai ji, ran za a faɗi wani wuri ko shi wani ya ji. Da haka an yi kila taro aka yi nan ga president ya zo ya ba da speech, shi wannan magana daga Accra nan. An je wani taro daga Kumasi, shi magana, wanda ya ji shi Kumasi ya ce daga Kumasi president ya ce a biya, wanda kuma ya ji shi daga nan ya ce nan. Da haka an samu situations daban-daban da Wurare daban-daban da ko ina daga wuraren an samu an faɗi haka.
Riwayat daban-daban.
Misali kamar sallah, kalma wa aqimus sala, ku tsayar da sallah, ya zo cikin Qur'ani 25 times, so 25. Da an ce an faranta sallah so 25 ne. Aha, an faɗi nan, aka kuma repeat, aka kuma dan a ƙara ganin muhimmancin wannan abin. Da haka da ba mu da wani tarihi kan abin da ya shafi haramcin auren mutu'a kan yawmu Khaibar ne, kan ainihin amu thamin ne, shekara na 8 ne ma. Kawai dan an maimaita maganan bai gwada cewa abin an haramta aka halatta, aka haramta aka halatta ba. A'a, an haramta amma an repeat maganan. Da ba ma tarihi ma, an repeat maganan wuri kaza domin wani bai ji ba, an repeat maganan wuri kaza. Duba Abdullahi ɗan Abbas, duk da kadarin shi cikin sahabbai, duba irin ilimi da yake da shi, irin Qur'ani ke tare da shi, bai san an haramta ba. Kuma wannan ba abin mamaki ba ne. Wasu na nan suna mamaki kan irin haka, ya za a ce wani bai sani ba? Har Annabi sallallahu alaihi wasallam, har sahabbai, akwai sahabi har ya mutu akwai magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba ji ba. Misali, muna nan mu duka muna Ghana, an ya sa wani doka ya kai shekara 10 yana aiki, wani bai sani ba. Wannan duniya da ko ina faruwa, ba wai da gangan ba ne, bai sani ba, shi ran wannan dokan ya ci shi, aka kama shi, aka ci shi tara. Daga ranar shi ma zai gane ashe akwai doka kaza ni ban sani ba. Da haka ana faruwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wani bayani wani wuri, wani sahabi ba shi wurin, bai ji ba, kuma rayuwar shi irin wannan abin bai taba faruwa har wani ya taka mai kafa kamar abu kaza Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ba. In shi wani mutum ya je zauna wani wurin da shi kawai ke wurin, kana ganin wani fatawa zai bayar kan wannan matsalan?
Wanda ya sani.
Bisa ga abin da ya sani. Da haka sau da yawa muna kuskure wurin ganin cewa ya za a ce an yi abu kaza wani bai sani ba. Wannan ko mu yau yana cika da mu. Har fasali muna jami'a, muna university, cikin fasali guda lecturer ya shigo yana ba da lecture, mu duka muna zaune, amma ya kare ya faɗi wani kalma wani mu bai ji ba. Wanda bai ji na baya ga ce ya ji, bai ji ba, kuma yana wurin aka faɗi. Daga baya wani zai ce mai, a'a, abu kaza fa ai malam ya ce kaza, sannan shi ya gane.
Haka ire-iren wayannan suna cikin ababen da ke ba mu matsaloli cikin addini. Mutane na ganin cewa ya za a ce an faɗi kaza, an kuma repeat, an kuma repeat. Ba wasanni da hankali ba ne. Wani maganin dan muhimmancin shi ana maimaitawa ya kai su 10, kamar aka maimaita wa aqimus sala su 25 a cikin Alkur'ani.
Kaman cikin karin bayani cikin wannan magana, kaman yadda malam ke fadiwa, zai baka mamaki idan in aka ce kaman Abdallah dan Abbas sha ce bai ji ba, ko ya ba mutum mamaki, ko a nemi anya a shigar da shubha a cikin lamari, a ce an haramta, an halalta, aka haramta, aka halalta, aka haramta, ya zama wasanni. Jama'a, lamarin shari'ar Musulunci ba Annabi ke shar'anta ba, ba sahabai ke shar'anta ba. Allahu huwa shari. Taka ko su 100 Allah ke son ya halalta, ya haramta, what is your concern? Menene ni nawa? Shi ke da abin shi, shi Ubangiji. In dai ma linafrid ko linusallim jadalan, yani for the sake of argument, musallama to haka ma ya faru, an halalta aka haramta, aka halalta aka haramta. To na Allah ne ko? Shi ce na halalta, shi na haramta, na halalta, shi na haramta. No, amma kuma ma abin ma ba haka nan ba ne. Wanda yake kamar misali, har wa yau misali, ina zuwa, kamar misali, a ce Abubakar Siddiq, kowa ya sallama kaman is a right man hand na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ko wasu ababen da ya faru bayan manzon Allah, shi dai Abubakar ya koma ya tara sahabbai, ya koma ya tambaye su, shin a cikin ku akwai wanda wani abu an kawo mini matsala, cikin ku akwai wanda ya ji wani abu ga manzon Allah kan kaza? Shi kaga wani sahabin da ma is not well recognized, ba san shi ma ba, amma shi ce no, na ji kaza kaza kaza. Sha zuwa zama a tattauna.
Saboda kaga lokacin da ka ce Allah ya haramta kuma ya halatta kuma ya haramta kuma ya halatta, kagan shi ka bar ka yi kaman Allah nan ka sa shi wani matsayi ke.
No, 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 ina ba da misali ne.
Okay. So
kamar inda ma a ce haka ne.
Na gane, na gane. Akwai ayan da aka karanta nan ga, ban sani ba ko kun duba ayan nan na Suratul Nisa game da famastamta'tum bihi minhunna fatuhunna ujurahunna.
Na'am.
Ban sani ba ko kun ga wannan aya.
Na'am, an karanta ayan, wai me ayan yayi?
Wai ayan nan yayi zance mut'a, inda yake bayani na Suratul Nisa aya kaman 20 Ko fudu.
da fudu ko?
24.
24.
Na'am, na zuwa kan shi wannan aya na 24.
Na'am, na'am, akwai mahallin shahid da suka doko.
Na'am.
Famastamta'tum bihi minhunna fatuhunna
ujurahunna.
Na'am, na ji ayan
nan. Ayi ya sunan shi da shi yana ni da doko shi daga sama.
Ina zuwa kaga.
Faddal.
Bari akwai wani abin da 'yan Shi'a musamman suke yi wurin kafa hujja kan wasu ababen da yake kaman yana cikin arkanu din a wurinsu. Shi su je su ɗauko aya ta saka ko rabin ayan, sai su kafa hujja da shi, shi ka ce abin da suke faɗin aya ne, alhali kuma wannan abin ba aya ba ne. In za a ɗauko ayan kaga ya fidda wani ma'ana daban, ba abin da suke faɗa ba. Misali ne kamar nan, famastamta'tum bihi minhunna. In mun koma cikin Suratu Al-Ahzab, akwai aya da suke cewa innama yuridullahu liyudhhiba ankum rijsa ahlil bait wa yutahhirakum tathira.
Tathira.
Wannan ba aya ba ne, yanki ne cikin ayan. Ayan ya fara da ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allaha wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlil bayti wa yutahhirakum tathira. Bayan shi aka ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Kaga Allah na magana da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi da ce ya ku matan Annabi, ba kamar sauran mata kuke ba. Idan kun ji tsoron Allah, kage na farko kenan, kun ji tsoron Allah, ba mace da za ta kai ku, ku matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka za ku yi magana da kowa, kada ku tausasa muryanku, sai wanda akwai ciwo na fahisha, alfasha a zuciyarsa, ya ga ku kuna son shi ne. Idan za ku yi magana, ku faɗi magana na gari. Ku rinka zama a cikin gidajenku, ku bar fita kuna bayyana adonku kamar yadda matan jahiliya na jiya suke yi. Ku tsayar da sallah, ku ba da zakka, ku yi wa Allah da manzonsa biyayya. Abin sani kawai shine Allah na son ya tafiyar da dauɗa ne daga barin ku mutanen gidan Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam, kuma ya tsarkake ku tsarkakewa. Shi ce ku sake tunawa, ya ku wa'annan matan, abin da ake karantawa a cikin gidajen ku na ayoyin Allah da hikima. In Shi'a suna ɗauko innama yuridullahu, kai ka ce aya ne cikin Alkur'ani. Da ka an ɗauko wannan, kowane bayani aka mai kaga ya dace. Amma an ka ɗauko ayan daga farko ka zo ka kai ƙarshe, ka fahimci da suwa Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a cikin ayan nan. To irin wannan ne kan ayan nan, famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Haka suke cewa Allah ya ce wannan aure abaha Allahu fi kitabihi, Allah ya halatta. Alhalin kuma ayoyi ne, in mutum ya ɗauki Suratul Nisa tun daga aya na 19, Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana kan batun aure tun aya number 19. Allah ce, ya ladina amanu la yahillu lakum an tarisu nisaa karhan. Bai halatta muku ba ku gaji mata kan tilas. Dan uwanka in ya bar duniya, kana ka auri matan shi in ta amince, domin akwai aure tsakanin kai da matan dan uwanka. Amma ka ce ni ke cin gadon dan uwana, dan haka na gaje ta, Allah ce bai halatta ba. Kaga inda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara bayani kenan, har ya kai Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khuzuna, har zuwa ƙarshen aya. Kaga Allah ya yi magana, idan kana da mata, kana son ka saki matan ka auri wata mata, kai yanzu ka aure ta baka son ta, kuma ka son ka sake ta, kaga wata zaka yi ka aure, to ka anshi komai wurin ta cikin abin da ka bata. Kaga Allah ya ce gwada wannan shi ma batun aure ne. Bayan wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba daga ya ce wala tankihu ma nakaha aba'akum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kada ku auri abin da ubanninku suka aura na daga mata. Kaga Allah shi yi bayanin wannan kuma kare. Sannan ya zo da aya na haramcin aure, hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a. Ayoyin nan Allah ya jero matan da aka haramta aure su guda guda 13 cikin ayan nan hurrimat alaikum. To kan aya na 24 shi aka kawo sauran guda da ta sauraita ma an haramta, wal muhsanatu minan nisa, da matan aure, matan da ke aurarra, matan wani, an haramta ka aure ta, illa ma malakat aymanukum, shi da abin da daman ku ya mallaka. Kitaballahi alaikum, wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya farta alaikum akan ku. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, abin da ke kuma bayan wannan duka an halitta muku. An tabtagu bi amwalikum, ku sa dukiyanku ku nemi. Shi ce muhsanatin gaira muhsinina gaira musafihin, mata masu kamun kai ba karuwai ba. Shi Allah ce famastamta'tum bihi minhunna, duk wanda kuka more da ita daga cikin matan, fa'atuhunna ujurahunna farida, ku ba ta sadaki cike. Wannan bayani ne Allah subhanahu wa ta'ala ke kan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo na dokokin aure a cikin Suratul Bakara. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wasu ayoyi yana bayanin aure. Idan ka yi aure ka biya sadaki, shi aka kawo ma matan shi baka so. An ɗaura aure an kare, an kawo ta, da ka dubi ta ka ce a ba irin mace da nake so ke ba, da shi ban son ta, ka biya sadaki, ya za a yi? Allah ce fa nisfu ma faradtum, abin da ka bayar na an baka rabi. Illa an ya'funa, shi dai in sun yafi, aw ya'fu wallazi bi yadihi uqdatun nikah, ko wanda a hannunsa ainihin ƙarfi na ɗaura aure yake. Wasu sun ce mijin ne, wasu sun ce waliyin ne daga cikin maluma. Kaga nan ka biya, an ce a baka rabi, shi ka zo ka yi auren baka ambaci sadaki ba, shi ka sadu da matan, shi ka ce ban same ta yadda nake so ba, yanzu ya za ka yi? Ai ban biya kuma shikenan. Famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. In dai ka taɓe ta wannan matan, ka biya sadakinta duka ba da ka rage ko abu guda ba. Wala junaha alaikum fi ma taradatum bihi min ba'd al-farida. Babu laifi akan ku cikin abin da aka samu yarda, kila ka bata ta yafe ma ko ta baka bayan sadaki, ko kai da kanka cikin soran ka ɗauki wani abu ka bata, babu laifi. Muna so mu kara ganewa cewa ayan nan ba kan auren mutu'a ya sauka ba. Mu te kan aya na 25, mu je na 25.
Na 25.
Na 25.
Wa man lam yastati
Wa man lam yastati minkum tawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minat.
Wa man lam yastati minkum tawlan.
Duk wanda bai iyawa dan rashi, bai iya auren mace wadda take mai kamun kai mu'mina, Bai da iko.
An yankiha muhsanatin mu'minat.
talaka mu'mina Bai aure mace mu'mina mai kamun kai. Fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat.
malakat
Lokacin ya iya aure daga cikin abin da dama ya mallaka, kuyangu. Alhali kuma an haramta mana auren su. Shari'a bai ba musulmi dama ya aure boya ba, saboda akwai illa tare da auren bayi. In ka auri boya, matanka ne kai ka aure ta, amma in ta haihu dan na mai gidanta ne, domin ita da kanta mulkin wani ne. Da aka ba baka dawo, amma baka da iko, ba yanda za ka yi. Shi aka buɗe ma ƙofa, fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat. Ka iya ka aure daga cikin wa'annan matan. Kaga inda auren mutu'a ne ake batun shi na, wanda bai iya da ba za a je aure boya ba ne, ya yi auren mutu'a. Wallahu a'lamu bi imanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna bi izni ahlihin.
Ahlihinna.
Ku aure su da izinin uwayensu.
Uwayensu.
Kaga wannan na nuna cewa ba batun mutu'a ake, dan mutu'a ne ma da shi a ce ayan ga ya share wannan ayan. Domin batun mutu'a ayan ake nan, ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna, bayan ya ce in ba ku iyawa fa mimma malakat aymanukum, bai ce ku auri ainihin mata na mutu'a ba. Sai ya ce ku auri daga cikin sadaka, kuyangu, bayinku mata wanda aka ce kar ku aura. Amma in ba ka iyawa, lokacin ka shiga cikin hali na idtirar kenan, faman idturra fi makhmasatin ghayra mutanifin li ismin fa inna Allaha ghafurur rahim. Dole bayan da zaka yi, kai kuma kana da sha'awa, shi aka ce ka iya ka auri bauya sadaka amma mu'mina. Sai Allah ce in za ku yi auren da boyan da diyan, fankihuhunna bi izni ahlihinna, ku aure su da izinin uwayensu.
Wa atuhunna ujurahunna.
Kaga shi Allah ya bayyana ku aure su da izinin uwayensu, bai ce a'a shikenan ku auren mutu'a, domin ba auren da yake cheap kamar auren mutu'a. Amma Allah ce in baka iya auren mata mu'minai masu kamun kai, ka auri sadaka. Kaga nan sai Allah bai gwada ka auri wata da yake ziwajul mutu'a ba. Da haka a taƙaice abin da nake so mu gane a nan shine shi ayan nan famastamta'tum, jumlan da ya zo cikin ayan nan ba batun auren mutu'a yake ba. Ayoyin duka batun aure suke har ya kai kan 25. Kaga ciki har tun 19 har 25 duka kan aure yake ne, nikahu shar'i batun shi ake yi gaba ɗayansa.
So, nan ga abin nan da ya rubuta famastamta'tum bihi minhunna nan, kar ka doki famastamta'tum nan
ka ce mutu'a. No, no, no. Ka aure duka akwai istimta a ciki. An ce istimta, kowane aure da ziwaj wanda yake al'abadi da ziwaj wanda yake al-mu'akkat, duka an yi akwai jin daɗi ciki, akwai istimta a ciki.
So da kake karanta muna hadisai nan na farko, ka karanta muna wani hadisi na Sabr da
Al-Juhani, na'am.
Al-Juhani.
Ban sani ba ko ka tuna da hadisi.
Sabratul Juhani qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nas, inni qad kuntu adhintu lakum fi istimta'i. Fi istimta'i.
Fi Okay.
istimta'i. Na hana, na ba ku izini na istimta'in mata, jin daɗi da mata, ai auren mutu'an kenan.
Wannan kan temporary kenan.
Kan temporary.
Okay,
shi ce ala wa inna Allaha
abin da yasa nake doko ka shi shine da kake bayanin ayan nan, da ni na doko ayan nan da aka ce kaman famastamta'tum bihi minhunna.
Na'am.
Ka nuna cewa kar mu juye istimta'an nan ga mu mai da shi mut'a. Ko ba haka ka ce?
Na'am.
Ka karanta muna wani hadisi. Hadisin nan kuma ka yi amfani da kalma kamar haka. Amma wurin kai ka ce mut'a ne.
Eh, wurin mut'a ne.
Na hakan nan mut'a, wanga ba mut'a ba?
Wanga ba mut'a ba ne, ba haka kawai ba ne. Ai akwai aya ma da kuma ambato mut'a wanda kuma ba auren mutu'a yake yi ba. Wanda wannan aya ya kara muna fahimtan wannan Mu duba cikin Suratul Bakara aya 236.
na wani cikin magana. Suratul Nisa ne.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Suratul Bakara.
Bakara.
Bakara 236.
Allah ce, la junaha alaikum in tallaqtumun nisa ma lam tamassuhunna aw tafridu lahunna farida famatti'uhunna 'alal musi'i qadaruhu wa 'alal muqtiri qadaruhu famatti'uhunna.
Yani min kalmati istimta' nan
nawa kenan. Istimta' ne. Amma nan ga ba ma batun ma saduwar ma'aurata ba ne, batun kyauta ne ba su. Aha. Da shi kalma istimta, abin da nake son ka gane shine Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta auren mutu'a ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam.
Amma ba da Da ka ce ba da Qur'ani
Qur'ani ba.
Ma'ana, ina zuwa nan ga Sheikh, ina zuwa Dakika.
dakika.
Ka gani, aslan, when we want to go straight forward, asali ma a Qur'ani tun Bakara zuwa Nas ba ayan da ya zancen mut'a.
Magananka ne ko dai maganan Maganan malumma.
Ijma'ul ulama, ba wani aya, sai dai wannan ayan da aka kawo shubha.
Akwai maganan da aka karanta mini nan ga cikin Durrul Mansur Game da batun
ne. Na, muna ji.
su Durrul Mansur da Fakhr Razi da makamancin su da sauransu.
A don ga Durrul Mansur.
Karanta shi.
Wannan na batun auren mutanen nan.
Karanta shi.
Game da ayan ga da kace kaman shi wanga aya na Suratul Nisa ga guda guda.
Famastamta'tum bihi minhunna, aya 20.
Eh, famastamta'tum bihi minhunna. Shi aya 24 ga da aka kawo, na ga hadisai kaman guda biyu ko uku da suka ce, suka nuna cewa wannan ayan yana nufi mut'a. Bari in duba maka. Jama'a, kada ku manta kuna tare da mu kan Falkarwa. Ina tare da manya-manyan malumma suna yi mana bayani kan aure na mut'a wanda muka soma wancan sati da har wa yau in Allah ya yarda muna kai. Da aka ce wai Ibn Abbas ya faɗi, kamar yadda suke karantawa, wai zamanin shi, shi yana karanta ayan mut'an nan, famastamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamma. Yana batun auren mut'a, according to him. Sai shi nake bayani kamar dai ka ce kamar ba mut'a ba ne, ba ra'ayin su wasu sahabbai, kuma ra'ayin su cikin wanga aya shine mut'a ne. Saboda shi suke karanta shi ila ajalin musamma.
Musamma. Wannan kira'a shadha ne.
Eh, amma ba
Kira'a shadha ne, la yuhkam alayhi.
Na gane. Shaz.
Yeah.
Amma ra'ayin wani sahabai ne.
Ya shi nake ce maka.
Muke ciki ne, kamar me ke ce, ai Abdullahi dan Abbas, mun tun ma yi magana kan shi, an tambaye shi yana fatawa kan wannan.
Yasa mun tun gama wannan lokacin, mun tun gama wannan
wurin. Ya ce mai, "Anta rajulun ta'ih." Wani wuri ya ce mai, "Mahlan ya Ibn Abbas," sannan ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta auren mutu'a. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta auren mutu'a, Ali dan Abi Talib shi ya gaya wa Abdullahi dan Abbas.
Na gane, ina cewa kamar in dai ka ce kamar ayan nan fas, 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 bayanin da wani ya yi kenan kan ayan.
Wannan gaskiya ne, Gaskiya ne, akwai malami da
kuma shi ma malami ne.
Shi nake faɗi nan kaman ba
shubha ne. Bayani kan wannan.
Shubha ne wanda da dama suke gan kaman wannan ayan nan da mut'a ake nufi. Wanke nan ka doko ayan tun inda muka doko shi, Suratul Nisa 19 zuwa ƙarshe, har ka zo ka gama da ayan, ka ci gaba har ƙarshe 25, ka gan kaman ayan suna da tansik bai da kuma. Akwai zancen da Allah ke, kamar yadda malai doko daga farko, in ka doko zancen lokacin da aka kawo batun, kaman 'yan waye mu Shi'a suna kan kafa hujja da dalili cewa innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Sai aka fidda matan manzon Allah a cikin original, which original nan da su ake, da matan manzon Allah wannan aya take. Domin ka faro tun sama ka gan kaman da matan manzon Allah Allah yake zance, har ya zo kai wurin, ya kare wannan wurin kuma ya continue da ayan kuma, irin shi nawa ke ga kuma nan. Ka fahimta? Irin shi nawa kenan kuma nan. Yasa wannan aya, in dai ma an samu mutum ɗaya biyu cikin ra'ayin wasu suna gan kaman famastamta'tum bihi minhunna, fatu ujurahunna, fatuhunna ila ajalin musamma. Kamar yadda muka faɗi, wannan kira'a shadha ne. Kira'a shadha ne kuma, kira'a shadha kuma la yuhkam alaihi, ba hukunci da kira'a shadha.
Na gode. Jama'a, kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, muna tare da manya-manyan malumma suna muna bayani kan auren mut'a. Da mu dan zaga minti 1, idan mun dawo mu ci gaba da shirin. Kasance tare da mu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Sunana Mansur Isa Yelwa, ni associate professor ne kuma shugaban sashen shari'ar Musulunci da ke tsangayar dokoki da hukunce-hukunce na Jami'ar Bayero da ke Kano.
Kuma ni ne babban limami na masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke Bauchi a Najeriya. Wannan tasha ta Gaskiya TV da take da cibiyarta a ƙasar Ghana, tasha ce manufarta ita ce wayar da kan al'umma akan al'amuran da suka shafi harkokin bil'adama na ci gaba na yau da kullum, haɗe kuma da al'amuran addini. A tallafa wa wannan tasha, a kuma ƙarfafi gwiwarsu, a kuma kalle su domin amfanan mutane a al'amuran addini da kuma al'amura na rayuwa.
Gaskiya TV, samar da inganci.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
To jama'a, barkamu da dawowa. Kada ku shafa, kuna kan Gaskiya TV, kuna kallon mu kai tsaye daga nan Accra, kan shiri na falkarwa wanda muka saba kowane ranar Alhamis karfe 8 agogon Ghana, karfe 9 agogon Niger da Najeriya. Ina tare da manya-manyan maluma, suna mini bayani kan aure na mut'a, suna gwada cewa aure ne da aka haramta. Sheikh Mansur, sai kana bayani kan aya.
Na'am, ina ji kan ayan.
Na'am.
Akwai wata aya da maluma magabata ke kira suna ayatul mut'a.
Ayatul mut'a.
Ayatul mut'a.
Shi ma Na'am.
aya ne kuma na cikin Alkur'ani. Kuma sunan ayan kenan. Kuma ayan na magana kan wani mut'a, ba auren mut'a ba. Da haka wasu na ɗaukan wannan suna ba wancan. Na'am. Wanda aya na 96 a cikin Suratul Bakara, Allah subhanahu wa ta'ala na cewa, "Fa idza amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi." Idan kun amintu, babu tsoro, sai mutum na son ya je ya yi umra, sai ya fidda ihraminsa, ya zauna ya jira har lokacin hajji ya kai, a kai yawmut tarwiya rana 8, sai ya sa ihrami ya yi hajji, kin zai yi hajji na tamattu. Famastaysara min alhadi, ya ba da abin da ya sawwaka a gare shi na hadaya. A wannan ayan maluma na kiran ayan da suna ayatul mut'a. To kan wannan ayan ne aka samu hadisi da ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Imran dan Hussein, wanda wasu na ɗaukan hadisin suna mai fassara da ba daidai ba, da ya ce, "Nazalat ayatul mut'a fi kitabillah." Ya ce aya na mutu'a ta sauka a cikin littafin Allah.
Yana nufi da shi.
Na'am, kamar yadda ya zo cikin ruwaya ya ce, ya'ani mut'atul hajj. Rawi ya ce yana nufin haji na tamattu'i. Ayan ya sauka a cikin littafin Allah, wa umirna biha, kuma an hore mu da mu yi, ko wa amarana biha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da mu yi hajji na tamattu. Annabi sallallahu ya hore mu da mu yi. Summa lam tanzil aya tansahu ayatal mut'a. Sannan wani aya bai sauka yana share wannan aya na hajjin tamattu'i ba. Kenan lam tanzil aya tansahu ayata mut'atil hajj. Ba aya da ta sauko tana share mutu'a na haji. Walam yanha anha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba hani ba har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. To wasu na ɗaukan wannan hadisin suna cewa ai ayan mut'a na cikin Alkur'ani. To ayan nan yana magana ne kan mut'atul hajj. Hajj ai an yi na at-tamattu. Amma ayan da muka yi bayani kai, kamar yadda ka faɗa ne, daga cikin maluma akwai wanda ke da ra'ayin cewa ayan tana nufin auren mut'a ne, amma an saukar da ayan kafin a share hukuncinsa. Kenan an saukar da ayan qabla nasakh ziwajul mut'a, kafin a goge wannan aure da ake yi na mutu'a, kafin a haramta, ayan ya sauka. Amma gaba ɗayan maluma sun yi ittifakan an haramta Auren mutu'a. Shi dai abin da suke gani ne, ayan nan ya sauka ne kan mutu'a, kan da ke gani cikin tafasiri da yawa ko tafsiri na Ibn Kathir, ya kawo ya ce ga kaulu na wanda suka ce ana nufin auren mutu'a ne, sannan ya kawo kaulin rajih wanda shi ne ke tabbatarwa cewa ba batun auren mutu'a ake yi ba, ba shi kawai ba. Malumma na Ahlus Sunnah wal Jama'a da yawa sun kawo wannan bayani kan saɓani da maluma suke, amma saɓani ne kan an taba batun auren mutu'a cikin Qur'ani ko ba taba yi ba. Wannan shine abin da aka samu ainihin saɓani a kai, amma dukan sun yi ittifaki cewa aure ne wanda yake an haramta bayan an taɓa halattawa a cikin shari'a na Musulunci, wanda maluma sun ce akwai ma ijma kan wannan matsalan. Akwai ijma kenan, babu saɓani tsakanin maluma magabata, mufassirun musamman, kan wannan ainihin matsala wanda yake nuna cewa auren mutu'a an haramta bayan an halatta. Wannan shine zance wanda almuhakkikun suke akai, cewa an haramta wannan matsayin. Sa'an nan ma ayan ba kan wannan auren ma ya sauka ba sam.
Amma abin da ke bani mamaki, na baka dan abin da ke bani mamaki, na ga ayan nan kowa shi ne ya tattara maganganun muta gaba. Akwai magana guda nan ga da shekaran jiya kuma an yi magana kai, kaman na Abi Shaiba, da kuma Abi Shaiba ya fito da wani magana da ya ce, sai ya ce ake wa akhraja an Abi Shaiba kuma ya ce kala naha Umar an mutataini.
Wa ukhrija an Abi Shayba.
Okay. Wa ukhrija an Abi Shaiba kuma ya ce wanga kuma ya kawo naha Umar an mutataini, mutatun nisa wa mutatul hajj.
Na'am.
Ban san magana da aka faɗi kan wannan.
Na'am, ina jin wannan zance ko wannan hadisi na farko, kamar yadda ya zo cikin riwaya, mutu'a o mutu'atani.
Eh, ai saboda ka kawo batun
Aha, akwai mutu'a guda biyu wanda
na haji da na nisa.
Kamar ya kasance zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Zamanin Nabi.
Aha, sun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi, sai Umar ya zo ya hana.
Na'am.
Wannan hadisin maluma sun ce hadisi ne batil.
Hadisi batil, hadisi
Hadisi ne wanda yake yana da matsala.
Bai inganta
Sannan da mun ɗauki ma kan cewa hadisin ya inganta, ma'ana hadisin cewa kana kenan mutata ne kana ta ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mutu'a guda biyu da suka kasance. Shi kalma kana yana da ma'ana da dama wanda maluma na Larabci sun san da wannan, wanda kana yana ɗaukar ma'anan sabata, ya tabbata. Kana na zuwa da ma'anan hadatha, ya faru. Kana zuwa da ma'anan wujida, an taba samu. Da an ce akwai wasu mutu'a guda biyu sun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai gwada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai haramta ba, ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Wannan ya
Na ga da mun farada kan cewa hadisin ma ya inganta, ba ma'anansa ne Umar ne zo ya haramta ba, sai ana yi. To amma lokacin Umar ne aka samu matsala na wannan auren, da Umar ya tashi ya tsaya kan matsayin shi khalifa, ya tabbatar da doka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bari, kamar da ake samun kowane shugaba haka yake. In akwai wani doka da wani shugaba ya sa, in ba an sake dokan ba, sai wani ya zo ya taka dokan, shi shugaba sabon ya zo kuma ya ƙara jaddada, domin Umar bai isa ya shar'anta addini ba ko kaɗan. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta addini, Allah subhanahu wa ta'ala shi ke shar'antawa. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan. Allah ke shar'antawa. Kul innama ana basharun mislukum yuha ilayya. Haka shi Umar bai shar'anta abu, shi dai tabbatar da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, da wani ke son ya maida shi abin wasa, yayin da shi doka ke hannunsa, dole shi zai tsayar da wannan. Kamar ka samu wa'annan khulafa nan, kowa ya zo ya tarar da wani matsala a zamanin sa, da ya ƙoƙari ya tsayar da mutane kan abin da aka yi a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko da hadisin ya inganta cewa kanata sun kasance, bai gwada cewa abu ne wanda yake mustamir har ya kai zamanin Umar ya hana ba.
Naha Umar.
Eh, Umar ya zo ya hana dan an yi lokacin shi ya hana. Haramcin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hanawan manzon Allah.
Ba wai kawai Umar ne.
A bisa kan haramcin manzo Allah nan kai ke karawa ko dai?
No, haka nan abin yake, haka nan ma'anan hadisin ne.
Ban gan shi nan ga haka nan ba.
Abin da nake nufi- abin da nake nufi ba.
To yanda ke shubaha ne. Shek, ina zuwa.
Na'am.
Ai shubaha ne. Duk lokacin da shubaha dai zo, shi kaga mutane suna base kan yanda mai shi fahimta abin. Na farko, linafrid cewa Umar ya zo ya haramta. Ai Umar yana da lasisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su, ko?
Ya yi tashri.
Khulafa, ba tashri ba. Kan ababen da manzon Allah dama yana cikin addini, suna da anya su zo su bi kai. Ko ba haka nan ba ne? Isa Umar bai da anya ya kawo sabon abu cikin addini. Amma kalma a ce bai da authority na wannan kuskure ne. Bai da anya. Don Umar ba shi ke shar'anta abu ba, manzon Allah ma ba shi ke shar'anta abu ba. Allah ke shar'anta. Ta haka Sayyidina Umar, in aka danganta wannan magana kamar Sayyidina Umar ya hana abin, kamar yadda aka ce, gaskiya bai make sense. Domin sahabban manzon Allah ba kamar mu ba ne. Umar ya haramta abu, wa fihim man fihim, kamar irin su Sayyidina Ali, a yi shuru, a yi zaman lafiya. Bai taba faruwa, bai make sense haka. In dai har lalle shari'an musulunci ne, in dai har lalle shari'an Allah ne da manzon Allah, ba wai Sayyidina Umar yana haramta shi a bisa ga haramcin da Allah da manzonsa suka yi ba. Isa in ka zo ka ce min kamar Sayyidina Umar ya haramta, ya hana abin da yake shari'an Allah ne, shi Umar ya taka doka, ya hana, ya stop, shi sahabbai kuma aka bi kan haka, wannan ba sahabban manzon Allah ba ne. Sahabban da mu muka san su, sahabban manzon Allah, wa fihim man fihim, irin su Sayyidina Aliyu, shi ai shurun haka a ƙyale.
La. Maganan nan kana ga maganan ba gaskiya ba ne ko?
No, ba daidai ba ne, ba haka nan ba ne, ba fahimtan kenan ba. Umar ya
Inda ka ce maganan ba gaskiya ba ne.
Baka ji ba.
Ya fi da ka ce maganan nan ba daidai ba, saboda kowa ya karanta ya ko baka gane ba,
shi dai, bari Hausa na. To, bari Hausa na.
Shi bayanin da
Bari Hausa na, shi nake faɗi nan.
Saboda maganan nan yana nan ga kowa na gani.
To, bari Hausa na. Hausa na, yanzu aje Hausa na gefe. Abin da nake try in gaya maka shine, Umar ya hana ne a bisa ga hanin manzon Allah.
Na ce wannan magana da kake faɗi ba shi nan. Nan ga ba shi ciki.
To ni ma na kawo maka wanda yake nan a wuri na nan ga.
Okay.
Hani ne inda Sayyidina Umar ya yi a bisa ga hanin manzon Allah. Sayyidina Umar ya zo ya tabbatar da abin ne domin lokacin shi, kamar yadda malam ya faɗi, cece-kuce ya fara tashowa.
Na gane.
Mun fahimta? Isa in Sayyidina Umar ya zo ya hana, in aka danganta kamar Sayyidina Umar ya hana, kamar manzon Allah a zamanin shi bai hana ba, shi Sayyidina Umar ya zo hana. It doesn't make sense.
Amma sarki, ga karin bayani ma kan
Asali Annabi ya hana abin. Mun tun faɗi kamar Annabi ya hana abin.
Annabi sallallahu ya hana. Kafin ma batun Umar ga ya zo.
Na'am.
Sahabbai da yawa suka rawaito, har da Ali ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
Na'am, Sheikh.
Wanda suka tabbatar cewa Annabi sallallahu ya hana auren mutu'a.
Na'am.
Don haka in an ce Umar ya hana, hani ne kan hanin Annabi Muhammad.
Ai dazu na kawo maka hadisin Sayyidina Aliyu da ya tabbata a cikin Bukhari da Imam Ahmad dan Hanbal, ko cikin Bukhari da Imam Ahmad. Kamar yanda the same hadisin nan yana nan a cikin Istibsar na littafin Shi'a, wanda yake Sayyidina Ali ya rawaito, su ma sun rawaito, Istibsar Tusi ya rawaito da wannan hadisi guda guda. Isa Sayyidina Ali yana faɗi wannan magana, sai a ce kamar Sayyidina Umar shine wanda ya hana. No, bai yiwuwa Sayyidina ya hana in dai shari'an Allah ne da manzon Allah. Bai da wannan authority, bai da wannan anya ya make decision a cikin musulunci wanda yake musulunci bai yarda da haka ba. Isa hadisin yana nan haka, amma fahimtan da aka batan is a wrong statement. Na'am.
Na'am, karin bayani kan wannan, kamar yadda malam kamar ya ɗan yi wani ishara kan hadisai da ke cikin littattafai kamar Istibsar, kamar Tahzibul Ahkam, wanda suna daga cikin kutubul arba'a inda Shi'a, wanda su ma sun yi batun haramcin auren mutu'an nan. Ba Ahlus Sunna wal Jama'a kawai ne suka ce auren mutu'a ya haramta ba. Amma ka duba firak na musulunci gaba ɗaya, har Ibadiyya, Zaidiyya, Ismailiyya, wanda Zaidiyya, Ismailiyya 'yan Shi'a Su duka sun ce auren mutu'a haramun ne.
ne. Duka ƙarƙashin Shi'a.
To ba batun su za mu yi ba, ina son ɗan yi magana kaɗan kan su Isna Ashariya, Al-Imamiyya ko Ar-Rafida. Su kansu akwai daga cikin kutubunsu wanda ya tabbatar cewa auren mutu'an nan ya haramta, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya haramta, ba Umar ya haramta ba. Ina son kawo ma wasu zantuka.
Okay.
Na farko, in ka duba daga cikin kutubul arba'a, kamar da na bayani, akwai Alkafi na Kulaini, shine asahu kitab inda Shi'a. Sa'annan akwai littafin Al-Istibsar na Tusi. Sa'annan akwai Tahdhibul Ahkam na Tusi.
Sannan akwai Man La Yahduruhul Faqih na Al-Kummi, wanda suke mai lakabi da Saduk. Wayan ga littattafai guda hudun ga su suka fi inganci a wurin 'yan Shi'a, da su kan suka yarda da su kan haka. To muka ji farko mun duba a cikin ainihin Istibsar, muka duba a cikin littafin nan ainihin Istibsar na malamin su At-Tusi, ya ce qala Amirul Mu'minin salawatullahi alaihi, nufin Ali dan Abi Talib kenan radiyallahu ta'ala anhu, ya ce harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma Khaybar luhumul humur al-ahliya wa nikahul mut'a. Annabi sallallahu alaihi ya haramta cin naman jakin gida da auren mutu'a ranar Haibara. Irin hadisi da mun karanta ma cikin Sahihul Bukhari. Kaga wannan cikin Istibsar, mujalladi na 3, shafi na 142, zaka ga wannan Littafin Shi'a ne.
littafin Shi'a.
Sannan ka duba Wasa'il Shi'a na Hurru al-Amili, Wasa'il Shi'a na Hurru al-Amili, mujalladi na 14, shafi na 441, ya kawo wannan zancen daga Zaid dan Ali, daga Zaid ibn Ali shine ya rawaito wannan. Sannan akwai ruwaya da suka ce su'ila Abu Abdullahi alaihi salam, an tambayi Abu Abdullahi Jafar Sadiq kenan rahimahullahu ta'ala cewa akana almuslimuna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi yatazawwajuna bi ghairi bayyina? Yace shin musulmai sun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna aure ba da shaida ba, irin auren mutu'a? Mi shi na nufin auren mutu'a ne. Shin ana yin aure bi gairi bayyina, ba da an shaida wa mutane an ɗaura aure tsakanin wani da wacce ba? Qala la, ya ce a'a, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka. Ka duba littafin na Tahzib na At-Tusi, mujalladi na 2, shafi na 189, za ga wani shi Tusi kansa ya yi ta'aliki kan wannan zancen, ya ce ana nufin innahu lam yurid bi zalika an-nikahu da'im. Yace ba aure da ake na dindindin yake nufi ba. Shi Tusin da kansa, wanga zance da ake cin ana aure zamanin sallallahu bai gairi bayyina, yace lam yurid bi zalika an-nikahu da'im, ba ana nufin aure na dindindin bane, bal arada minhu al-mut'a, yana nufin mutu'a ne. Sai Abu Abdullahi ya ce la, ya ce zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a haka.
Bai taba faruwa.
Ba a yi.
Ba yin haka.
Sa'annan ga wani nassin an duba cikin
Yan kuri na ta na hadisi na ka karanta nan.
Ya ce akana almuslimuna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi yatazawwajuna bi ghairi bayyina.
Isa sunan muta sabo kuma kenan.
Zuwaji bi gairi bayyina, aure ba da shida ba.
Sunan muta
Yani ba da ilan a bar mutane su sani ba.
Ba da wani abu an ilani ba. Kaga Wannan nassin kenan.
Publicity.
To amma shi Tusi, malamin Shi'a da ya zanan ga shi ta'aliki, ya ce lam yurid, innahu lam yurid min zalika nikahu da'im.
Ta'aliki kan wannan shi da
Yace ba yana nufin auren dindindin bane mu. Yace abin da ke nufi arada minhu al-mut'a, yana nufin mut'a kenan. A tuma shin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yi? Yace
Me yasa baka ce zamanin Annabi ana yin muta da ba da shi ba bayyane ba? Ka gane magana na?
A'a, ai ni ina karanta ma nassi ne, ba magana na bane.
Eh, ai nassin da kake bayani shi.
Nassin ne ya ce, abinda shi ya ce cikin nassin shine akanal muslimuna ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yatazawwajuna bi ghairi bayyina. Shin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an kasance ana aure ba da shaida ba? Auren da ake ba da shaida ba shine auren mutu, amma bai bayyana cikin hadisin ba.
Na ce, okay.
She Tusi ya ta'aliki, shi wanda ya ruwaito, wanda ya rubuta hadisin malamin Shi'a ne. Littafin nan daga cikin kutubul arba'a inda Shi'a. A cikin littafin sai ya ce innahu lam yurid min zalika nikahu da'im. Yace ba yana nufin auren dindindin bane fa.
Kamar ba gane ba, yana nufi da auren dindin ba, yana nufi da auren muta da ba yi shi bayyana ba.
A'a, ko lam yurid bi zalika nikahu da'im. A auren biyu ne. Akwai nikahu da'im, sannan akwai nikahu mut'a.
Shi ne haka. Ko ba gane magana.
Shi Tusi yake nuna kaman
Wo ba yana nufin o tambayan da ya ce wa akana Muslimuna ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yatazawwajuna bi ghairi, yace ba yana nufin yatazawwajuna da nikahul mut'a ba, yana nufin ba yana nufin nikahu da'im ba, bal arada minhu al mut'a, yana nufin mut'a ne.
tambayan nan.
Ka fahimci magana? Yana nufin mut'a ne. Sa'annan ga wani kafin in ba malam ko malam na son ya zo da Na'am.
bari zo cikin nan gangano.
Na'am.
Game da ya sunan shi farkon da kaga wani lokaci taba'atin nan da riwayatin nan zai zo ya kawo wani ce kamar no, daga nan ba haka da muka ji shi ba.
Isa ina son kawo ijma'an malumma ko zantuttukan da malumma suka yi ala ijma'i tahrimul mut'a.
Kan hadisin, okay.
Ka gane?
Malumma
ya ce kad ajma'al muslimina.
Okay.
Kad ajma'al muslimina ala tahrimul
Bari ya kare na Shi'an nan. Ina ya shiga cikin littafan Shi'a?
Eh, cikin nawa ne? Cikin littafan Shi'an nan nawa dan kawo.
Okay.
Kad ajma'al muslimina ala tahrimil mut'a. Wa lam yabqa ala al-jawaz illa ar-rafida. Ba waɗanda suka saura kan illa rafida, shi Rafida kawai.
Wanga maganan malamin Shi'a ne?
No. Ijma'in musulmai suka yi wanga magana. Wanga Imamu Shaukani yake wanga magana. Imamu Shaukani yake zancen al-mut'a tahriminsa, malumma duka sun ijma'i, kamar su Imamun Nawawi, Al-Maziri, Al-Qurtubi, Al-Khattabi, wa Ibn Munzir wa Shaukani wa gairihim. O kana zancen
Ka gan shi maganan da yake yana kawo maganan 'yan Shi'a da suka haramta, 'yan Shi'a.
Ah, okay. Daga cikin 'yan Shi'an da suka haramta.
Da shi nake sauran
Bari in kawo, akwai wasu guda, akwai wasu da yawa nan ga. Bari ma dai ka.
Na'am, akwai ruwaya na uku da ya zo cikin Mustadrakul Wasa'il. Mustadrak al-Wasa'il, mujalladi na 14, shafi na 455, daga Abdullahi bin Sinan. Shi ya ce, sa'altu Aba Abdullah Ja'far Sadiq kenan, rahimahullah, Anil mut'a, game da auren mut'a.
anil mut'a.
Fa qala, shi ce, la tudannis nafsak, kai shafa wa kanka dauda. La tudannis nafsak, kada ka shafa wa kanka dauda, biha, da wannan auren. Kenan ba wannan auren dauda ne. Kaga wannan abin da yake Allah ya halatta, har ya gwada irin falala da ladan da ake samu, wanda in ka ba mu dama mun karanta ma ladan auren mutu'a, wanda in kai ladan da kake samu, in kai aure sosai baka samun kwatan shi cikin littattafan 'yan Shi'a. Bayan muna jin wannan da ke gwada cewa bai dace ba a yi. Sa'an nan ga wannan ruwayan wanda ya zo cikin Biharul Anwar. Biharul Anwar na ainihin Majlisi kenan.
Na zo kamin ka je wurin nan, ruwayan shi Abdallah dan Sinanin ga.
Na'am.
Don saboda masu jin mu daga nisa, cikin Mustadrak al-Wasa'il nan, kaman volume 14 ne.
Na'am.
Page number 455 ne, taba ya zo dai.
Na'am, eh, haka na ce, nace 14, 455.
14, page number 55, okay, 455.
Sa'an nan an samu zance ga Imamu Ja'far Sadiq har wa yau. Galib maganar 'yan Shi'a sun fi dangantawa zuwa ga Ja'far Sadiq. Galiban, wanda akwai maganganun da yawa huwa bari'un anha. Wallahi bai sani ba ma. Bai sani ba, amma ana dangantawa zuwa gare shi. Ko ba wai muna wannan zance ne don muna gwada cewa abin da suke faɗi a cikin littafin suka gaskiya ne ba. A shi dai mutum ne ya kawo abu a cikin littafinsa, kuma ya zo cewa abin nan yana da kyau, shi littafin kuma ya ƙunshi abin da ya haramta, ka dole a yi wannan da shi, da a yi ilzami a kan shi. Na'am, daga Ja'far Sadiq alaihi salam, kamar da cikin Biharul Anwar na Majlisi, mujalladi na 100, shafi na 318, ya ce annahu su'ila anil mut'a. An tambayi Ja'far Sadiq game da auren mut'a. Faqala, shi ce, ma taf'aluhu indana illa al-fawajir.
Fawajir.
Ya ce ba wanda ke auren mutu'a wurin mu shi fasikai shashashe. Ce ba wanda ke yi auren mu shi shashashe. Ruwaya na ƙarshe nake son karanta, suna nan da yawa.
Karanta min, Sheikh.
Ruwaya wanda aka samu daga Tusi a cikin Tahzibul Ahkam kenan. Tusi, mujalladi na 7, shafi na 253, ya ce, idza kanat almar'atu min ahli baiti sharaf, idan mace ta fito cikin babban gida. Ji wannan, kaga bambanci da 'yan Shi'a suke da shi akan wurin auren mutu'a tsakaninsu da sauran mabiyansu, musamman malumansu. Ya ce, idza kanat almar'atu min ahli baiti sharaf, idan mace ta kasance a cikin babban gida ta fito, fa innahu la yajuzu tamattu biha, bai dace ba ya auren mutu'a da ita. In babban gida ta fito ba a auren mata kenan, waɗanda ba su da marasa galihu a cikin gari, waɗanda ba su da gata, da su ake auren mutu'a.
Wanda bayi kenan. Ya ku bayi.
Ta tambaya, aure na shari'a an ce ba a yi da masu gata. Mace ta fito cikin babban gida, fa innahu la yajuzu tamattu biha, bai dace ba a yi auren mutu'a da ita, lima yalhaqu ahliha min al'ar, saboda aibi da zai shafi gidan. Kenan auren mutu'an aibi ne. Wannan ba ni na faɗi ba. Ko domin an auri wanda ta fito babban gida, ya shafa wa gidansu aibi, wa yalhaquha hiya min adh, ita ma ya kaskantar da ita. To ne wata mace ce za ta yi auren bai kaskantar da ita ba? In dai aure ne na shari'a, za a ce babban gidan kin fito ba a miki, ba a auren ki. Kaga wannan na gwada ce muna wannan auren da kanshi akwai bambanci a ciki, akwai bias. Da haka nan ka je wurin kowane babban kaje za ka aure, zai ce a mu ɗiyan mu ba a auren su auren mutu'a. Amma yana cikin littafin Allah, To me yasa Allah zai kawo abu cikin littafinsa, kai baka yarda a aure diyanka?
Mai nuna Bambanci tsakani.
Ha ce in ka fito babban gida ne, in an aure ta ya shafa ma gidan kashin kaza, sannan ita kuma ya kaskantar da ta, ya rage mata darajanta. Daga bai kamata a yi mutu'a da ita ba. To yar gidan wa za a yi mutu'a da ita? Domin kowa a gidan shi ma mai gata ne, mai daraja ne. Bai kamata a rena wani cikin addini ba, bambanci a cikin addini.
Na'am, Sheikh.
Haka nan kuma kamar riwayan ga har wa yau cikin Furu'un min al-Kafi, yani kun ce Furu'un min al-Kafi, wanda an Zurara qala ja Abdullahi ibn Umair, ai dan sunna ne shi wannan Abdullahi dan Umair ya zo wurin Abi Ja'far yake mai wannan tambaya. Abi Ja'far dan ga suna nufi da shi Albakir. Okay, ma taqulu fi mut'atin nisa? Tambaya ya tambaye shi, ya kake gani, me kake gangame da mut'an mata, yani a wurin mata, a wurin muta? Fakala Abu Jafar ya ce mai, ahallaha Allahu fi kitabihi wa ala lisani nabiyyi. Sai ce Allah ya halalta shi a cikin littafi kamar yadda ya halalta shi a bisa kan halshin manzonsa. Fa hiya halalun ila yawmil qiyama, ya ce wannan halali ne har ai tashin kiyama. Wa zakara kalam tawil, yayi zance da yawa. Kuma waɗanga maganganun ga duka, kamar yadda mu muke fadiwa, al'a'imma yani dukkan su sun yi bara'a ga waɗanga irin ruwayoyin ga da ake kawo, kamar su Imamu Jafar Sadiq, su Bakir da makamancinsu.
Ka sauka kan Magana. Ka sauka kan magana.
Kamar ya?
Na magana da kake faɗi.
A ban sauka, shi kawo magana da yawa. Sannan shi sunnin Abdullahi ibn Umair ya ce mai kamar taka ku zo, babu damuwa, a zo a yi mutu'an, halali ne. Fa akbala alaihi Abdullahi ibn, shi zo wurin shi, shi tambaye shi, ya ce magana da kai mini ga yasurruka, zai maka daɗi in aka yi mutu'an da nisa'uka, matanka, wa banatuka, da 'ya'yan matanka, yaranka kenan, wa akhwatuka, da kanninka mata, wa banata ammik, da 'ya'yan matan rafaninka, zai maka daɗi yaf'alna bi dhalika, ai musu irin haka? Ya kulu, da ya ce mai haka, ya ce mai Imam yani Bakir wannan magana, fa'arada anhu Abu Ja'far, sai ya juya, wa an makalatihi hina dhakara nisa'uhu. Da ya gan an ambata mai, aka tambaye shi matanka, yaran matanka, yaran matan rafaninka da sauransu, zai maka in aka yi musu? Sai ya juye shi, ma'ana ya walk out on him kan maganan da ya ji. Sai ce wa hada fi, shi ce wannan magana ana samun shi a cikin Mustadrak al-Wasa'il, Mustadrak al-Wasa'il da malam ya faɗi dazu, page 4, volume 14, page number 449. Walam yaktafi Sadiq bizajar, Imam Sadiq bai gushe ba, yana horon, yana ce musu desist from that, ku bari. In sahhatin riwaya indahum fi Furu'in min al-Kafi, in dai sun tabbatar da riwayan ga cikin Furu'un min al-Kafi, domin san wayancanan ka yan wayen mu, they are brothers and sisters. Yan wayen mu, brothers and sisters mu. Sometimes there akwai wani logic ko ake dokan da mutane a ce no, mu ba mu yadda cikin littattafan mu nan duka komin da ke cikin sahihi ba, ba mu yadda ba kamar komin da ke cikin sahihi ba. It doesn't make sense when you come and tell me something like that. Kamar yadda nawa ba mu yadda, kamar yadda kuke fadiwa, mu mun ce cikin littattafan mu duka na Sahihi Muslim mun yadda dukkan hadisan da ke cikin sahihi ne. Shi kuka ce ba ku yadda ma ko cikin ba sahihi ne. To me yasa atu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd? Cikin Muslim nan no guda guda akwai hadisai wanda yake nuna ga lokacin da aka fara mutu'a, wanda hadisai ya zo cikin Muslimin nan ko Bukharin guda guda da ke nuna Annabi ya haramta shi. Limadha ta'khuduna bi hadha wala ta'khuduna bi hadha? Me yasa kuke dokan wannan ku yi aiki da shi, ku yi hujja da shi, ba ku dokan wannan ku yi aiki da shi, ku yi hujja da shi? To yanzu cikin littattafan ku nan gashi nan Furu'un min al-Kafi ya kawo danga maganganun daga duka. Imam ya kasance yana azzajar wa tawbih, ma'anan tawbih ai yana kazantar da abin, yana kazantar da auren mut'a li ashabihi fi irtikabihim al-fahisha, yana nuna fahisha ne inda an yi. Sai ce bal innahu sarraha bi tahrimiha, har ya kai yana sarraha da haramcin shi. An Ammar qala, qala Abu Abdullah alaihi salatu wassalam li wa li Sulaiman, ya ce Abu Abdullah ya ce man ni da Sulaiman dan Khalid, kad haramtu alaikum al-mut'a. To ku ji, ni na haramta muku mut'a. Imamu Bakir yake ce na haramta muku mut'a.
Furu'un min al-Kafi ya fito da shi, volume 2, page number 48. Haka nan kuma Wasa'ilu Shi'a.
Sheikh, dan baka minti 2 ka faɗi irin aloba da musiba ko yanda kake ra'ayinka kan mutu'a gaba ɗaya, saboda minti.
Minti 2 kawai.
Eh, saboda minti.
Minti 2. Na'am.
Suna bai da yawa.
Na'am, kaga aure na mutu'a, wallahi muna da Muna da zantuka da yawa da muke son da mu yi kan auren mutu'a.
baka biyu, bashi biyu.
Amma kamar yadda malam ya faɗi ne, aga 'yan uwanmu 'yan Shi'a, so da yawa wani lokaci akan buƙaci a ce ana so mu yi mukabala da su. Ni wijhatu nazari na, ni gani na, ina ga ina da biya a ce an yi mukabala da 'yan Shi'a an samu dace. So ɗan Shi'a tun kafin ku fara mukabala shi ce ni ban ce littafi na sahihi ne ba wo. Mu littafin nan ƙarya na ciki, da haka ba komai da ke ciki ne sahihi ba. Yanzu mu ce gaya ma wannan me yake nuna ma?
Ba komai za ka
Abin da za ka karanta mai daga ciki bai yadda. Ta mu duba malamin su, babban malamin su daga cikin malumansu na zamanin nan, Dr. Tijjani, ya rubuta littafi mai suna Fas'alu Ahla Dhikri. A cikin wannan littafin ya yi magana irin wannan, yana cewa yakfika an ta'rifa mathalan anna a'zam kitabin indahum, ya ce ya wadace ka ka gano misali littafi da ya fi girma a wurin su, su 'yan Shi'a, ai Usulul Kafi, shine Usulul Kafi, shi ya fi girma a wurin 'yan Shi'a. Yana nufin mujalladi na farko na Kafi. Ya ce fihi alaf al-ahadis makzuba, a cikin shi akwai hadisai ƙariri da yawa, dubanni, thousands. Kuma an ce alaf a cikin yaren Larabci yana fara daga uku ne, domin jam'u ne. To shi Usulul Kafin kuma hadisin cikin duka 3783 ne. Da shi 3000 ke cewa ƙarya ne. In karanta mai hadisi ciki ya yadda? Ha, ba zai yadda ba. To mu komo kan mutu'a. Daga cikin abin da ke da muni kan auren mutu'a suna da yawa, wanda daga ciki akwai ba da hanya ana yi aure da yariya da ake shayar da ita ma auren mutu'a. Kana ka aure wanda tana shan mamma, addini ne auren 'yan Shi'a.
Kulaini yayi.
Ina da akwai, muna da ruwayat da ya tabbatar da wannan. Sannan suna da abin da suke ce mai isti'aratul farj, aron faraji. Kana da matan ka, shi ka samu wani bako mai girma, kada ka bashi matan aro.
Kama Wannan ma kaman ka shiga cikin wani maudu'i.
Aro. Ina gwada ai cikin mutu'a ne, auren mutu'an nawa ne. Ina gwada abin da ke da muni cikin mutu'a.
In ka aure Mutu'a.
Kai matan ka ka samu bako, kana ka bata, kana ka bashi mata.
Na mutu'a. Na mutu'a.
Eh, mutu'a da ita kwana 2, kwana 3, ya wuce ta komo ma abin ka, ya baka fasin ka kawai, shikenan. Kaga abu ne wanda yake da yana da muni. Sannan illa da yake da shi galib kan mata yake. In ka dubi auren 'yan Shi'a, auren mutu'a, kaya ka aure mace 1 hour, suna cewa wa akwai idda. Wannan zancen ba shari'a ya zo da shi ba, domin kwana 3 da aka yi auren mutu'an nan aka bari, ba a sa dokoki a kai ba. Zaka cewa ta yi idda, su ce 45 days ko haila su biyu ko Ba nasi, ba nasi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai da suka nuna musu wannan.
Baka yarda da wannan ba.
To amma mu duba inda za mu ɗauke shi haka. Yanzu mace, ka auri mace awa 1, kai da kun sadu sau ɗaya, ka sake ta. Ita mace ta zauna wata 2 ba hanyar wani namiji kuma ya aure ta. Ta jira shi after wata 2 za ta kuma auri wani namiji. Ba a cutar da matan ba?
Cutar ne ga wannan mace.
An cutar da ita. Sana auren
Saka kana ganin da ya kamata bayan wata kuma ta yi sabo.
Inda shari'a ya ba da wannan daman saboda kan mutum ya yi zina. Ya ita za a ce ita dai wani ya sake ta kawai, ba aure ke da'im ba. Wani ya aure ta 1 hour, in ya sake ta shi 45 days, sannan wani kuma ya zo ya yi 1 hour, shi ma 45 days. An cutar da matan.
Ni ya aure ta 3 months fa.
Ko 3 months ne, an cutar da ita.
Ni ya aure ta 2 years fa.
In ya aure ta aure ne da'im, wannan shi daban.
Ai ka ba da ka ce.
Eh, ai na gwada cutarwan.
Eh, kai kana duba shi, kana duban kankanin nan. Ya baka duban da Ai ka karanta maka ce.
Galiba haka ake yi, da kankanin ake yi. Auren mutuwa ba ina nan hannunta na yi sama ba yin wannan auren mutuwa. Ana yin shi.
Ba yi na 5 years, ba yi na 2 years, na 1 hour ake yi.
Ba a yi. Wani 1 hour, wani one week, wani 3 days.
Ka taba yi shi?
Ah, subhanallah.
Ya kai ka gane ga wannan 1 hour?
Abin da ke cikin littattafan su muke gaya ma, sun ce Akalla muddan shi shine saduwa so ɗaya, ba 1 hour ba.
Haka ce. Hour.
1 hour ma na da yawa. Sannan cikin auren mutu'a akwai abin da ake samu na lada wanda ya kai in kai auren mutu'a so ɗaya, ladan kamar ladan Hussein ibn Ali.
Mu how minute ka kai, bari mu ba shi.
Ina da tambaya guda biyu.
Tambaya.
Kawai zan yi ne in sake kawai ga masu sauraro su kowa ya amfani da hankalin shi kan lamari na auren mutu'a. Na farko tambaya shine, me yasa Allah ya halitta auren mutu'a? Tambaya ne, me yasa Allah ya halitta?
Tambayan ki.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, da Musulunci ya halatta auren mutu'a saboda wani manufa don ka a masu ko ba haka ba, ka a yi zina. Shin an ba mace kuma dama ta yi ta auren macen aure Mijinta ya je America, dan zai yi 1 year wurin, ya kamata ya yi auren mutu'a kar ya zina. To ya bar matan shi gida, ita ma ta yi ta auren mutu'a 1 year, ko dai ta zauna ta matsu, ba ruwan shari'a da ita, ko mene? Wannan tambaya ne nake son masu hankalin Shi'a su ba da jawabin shi.
Sheikh.
A ƙarshen magana da nake da shi dan yi cikin batun auren mutu'a da muke faɗi ga, maganganu na nan da yawa da ya kamace a yi, amma kamar yadda lokaci bai bayarwa. Abin da nake faɗiwa shine batun auren mutu'an ganda ya zama kamar issue, ana try ya zama wani abu. Kamar yadda malam ya faɗi, an yadda a yi auren mutu'a bai hatta bin radi'a, wanda yake Musa, ya sunan shi, Sayyid Hussein al-Musawi ya fito da wannan magana lokacin da Imam Kulaini ya yi wannan abu. Allah ya katarshe mu. Abin da nake son faɗi nan shine, ga wata riwaya a cikin furu' wanda ke da ban tsoro, cewa wata ta zo wurin Sayyidina Umar ta ce ma Sayyidina Umar, "Inni zanaitu." Kulaini ya fito da wanga magana, "Inni zanaitu." Ta ce, "Na yi zina." Fa amara an turjam. Sayyidina Umar ya hore a je a yi mata rajim. Rajim ma'ana macen aure ce. Ko? Tayyib. Fa ukhbira Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Shi labari ya kai ga Amir al-Mu'minin Abi Talib. Shi ya ce, fa qala, "Kaifa zanait?" Shi Amir al-Mu'minin Ali ya zo yana tambayanta, "Ya aka yi kika yi zina?" Fa qalat, shi ta ba da labari dai ban so in karanto shi. Ta bi kauye ne, tana kishin ruwa. Shi tana cikin masuwa, ta nemi wurin wani talikin bawan Allah ya taimaka mata da ruwa. Shi ya kiya kamar shi dai ta ba ta, ta doki kanta ta ba, ta kiya, ta kiya, ta kai ga ba ta da matuka, shi dai ta yi wannan abu saboda ta samu ruwan sha. Fakala Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ya ce, "Tazwijin wa rabbil Ka'ba." Furu'un min al-Kafi ya fito da shi, volume 2, page number 198. Sayyidina Ali yake ce kaman aure ne, na rantse da Ubangijin Ka'aba. Shi ba mata rajim ba. Yanzu muka komo kan wanga riwaya da mu yi analysis tsakani da Allah, in dai Furu'un min al-Kafi littafin Shi'a ya fito da wanga magana, a Aliyun yasifu zina bitazwij? Sayyidina Ali da zo ya ce, mu Sayyidina Aliyun mu da zo a ce yana siffanta zina da matan ta yi, ya ce ba zina ba ne, aure ta yi. Wa yahlif ala dhalik, har ma ya kara rantsuwa a kai. Ba daidai ba ne.
Menene nufinka?
Yani, nufina shine, ma'ana ana son a ce kaman auren mutu'an dama, kamar yadda muka faɗi dazu, auren mutu'a shi dai a zama a yi magana a sa tukiya cikin, amma asalin bai need wasu ababai na shaidu na menene. Ma'ana ba ta da waliyi wurin, ba ta da shaida, ta ba da kanta, ta yi auren kanta da kanta.
Misali da kana ganin ita zina ta yi, hukuncin zina ya Okay.
Zina ta yi. Okay, ban kare magana na, ka bani 3 minutes.
Ba 3 na baka ba.
Okay, 2 minutes, 2 minutes. Ba 1 ka bani. Bai yiwa ka bani 1. Bai yiwa ka bani. To, amma nan ganin kan maganan da nake kawo, wa hal hunaka riwaya wahida, za ya kawo riwaya ƙwaya ɗaya, walau kanat da'ifa, ko da a ce riwaya na ma da'ifiya ce, anna hunaka wahid min a'immati Shi'a ithna ashariya, limamai guda 12 ga duka, shin akwai riwaya ɗaya da za ya kawo muna cewa wannan audience muke ba? Domin kamar yadda malam ya faɗi, Cewa ɗaya cikin limamai guda guda 12 nan tun lokacin Sayyidina Aliyu, Al-Hassan, Al-Husaini, kamar yadda aka ce riwaya ya tabbatar inda sunna wa Shi'a, Al-Hassan ya yi aure
riwaya da cewa me? cikin su guda ya ce me?
Kamar cikin su ɗaya ya taba auren mutu'a.
Okay, na gode.
Da irin, ban kare magana na ba.
Sheikh, lokaci na
No, yi hankuri. Ban kare magana. Ka san tun ci lokacin mu 10 minutes. Wannan kuma su wadanga suka yi, technical suka yi. Da irin manya-manyan ladan da aka ajiye cikin hadisin da suka ce wanda ya mutu'a sau ɗaya, darajan shi ya kai kamar darajan Al-Husaini, wanda ya mutu'a sau biyu, darajan shi ya kai darajan Al-Hassan, wanda ya mutu'a sau uku, darajan shi ya kai darajan Aliyu, wanda ya mutu'a sau fudu, darajan shi ya kai darajan Manzon Allah. Riwaya ne wa
rabbil Ya wuce kowa kenan. Wannan ba su kara ba, amma
ma'anar shi kenan. Amma ma'anar shi kenan. Tayyib, shi ya aka yi irin wanga babban ladan ga, in an yi mutu'a an zo ana wanka, ga irin ladan da ake samu da makamancin hadisai da yawa na nan haka. Da ko lokaci mun kawo su, amma sha ce kamar imamai guda guda 12 ga duka, wai ɗaya bai taba yin auren mutu'a ba, domin ya show leadership by example ba. It doesn't make sense.
Na gode, Sheikh.
Amma idan ya kasance,
Sheikh, yi hankuri, yi hankuri. Saboda ka san na, Sheikh, na baka lokaci, Sheikh.
Ina zuwa.
Sheikh.
Idan ya kasance haka nan, idan ya kasance haka nan, Gaskiya, gaskiya, gaskiyan Allah, in ya kasance haka, aka ce auren mutu'a halali ne, aya guda cikin Qur'ani ya ba mutum mamaki, kaman me yasa Allah dai ce wal yasta'fifil ladhina la yajiduna nikah hatta yughnihimullahu min fadli?
Ina jin ka.
Bari wannan ma, ka zo kan hadisi, Annabi na ce ya ma'ashara shabab, kowa ya yarda da wannan hadisi. Annabi na kiran samaruna, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ikon ciyarwa, yake da ikon yayi jima'i, yayi aure. Sai Annabi ya ce in ya gan bai da ikon jima'i, bai da ikon ciyarwa, fa alaihi bisawm, yayi azumi. Me yasa Annabi ya ce fa alaihi bil
Jama'a, kun ji karatu da muka yi da manya-manyan malumma. Yau mun yi batun mut'a, kamar yadda muka yi alkawali wancan sati, muka soma da malumman Shi'a, sun muna bayani kan abin da suke nufi da mut'a. Satin ga kuma mun samu manya-manyan malumma, su ma sun muna bayani cewa abin nan dai kusan haramun ne. In Allah ya yarda, ba mu saya nan. Sabon satin Allah ya kai mu, za mu kawo manya-manyan malumman ga su ci gaba, in ya so ai muna bayani. Kasan wani bi hadisai ana faɗi, kasan mu ba malumma wani ba mu gane, wala Allah mu ana biti mu da shi, amma malumman na zo nan ga su duka sun san juna. A madadin wayanda suka taimaka mini da na shigo muku da shirin duka baki ɗaya, tun kan babban producer na har wayanda suke bayan kamera sun duka baki ɗaya, a madadin su duka, ni naku Sarki Imran Hashiru Dikeni nake ce muku Allah ya kai mu sabon mako. Salamu alaikum.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.